أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci da yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu gabatar da mu da karatunmu zama na uku. Zama na ukun nan da za mu yi mai suna Wahabiya a aji, zama na uku, wanda alhamdulillahi muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikhlasi, ya sa muna yi dan shi, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamana su waɗanda muke tattaunawa da su, da mu da su, Allah ya sa mu zamanto masu faffaɗan ƙirji. Wannan ƙadiyar ba faɗa bace, ba faɗa bace, ƙadiyya ce ta tattaunawa a ilimance. Ilimi ne yake magana, wanda yake da ahalin yayi magana yayi magana, wanda ya san bai da ahali, ƙaramin almajiri ne, ya ja baya. Alhamdulillahi kullum muna gaya musu wannan ƙadiyar da muke tattaunawa, ƙadiyar nan na abin da ya shafi dukkan ma waɗansu abubuwa da za su yi challenging ɗin mu a ɗariƙa. Ina son gaya muku wani abu muhimmi, Wahabiya, ku fahimce shi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wata ƙadiyya in wannan ƙadiyyar ya zama ta inganta a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, in dai ta inganta, to wallahi ku sani ba ku da masuka a kanmu ta kowane irin janibi. Ta fiskan Alƙur'ani ba za mu taɓu ba, ta fiskan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu taɓu ba, ta fiskan maganganun malamai musulunci ba za mu taɓu ba. Ku yi haƙuri. In dai kun ga wani abu ya inganta aka ce muku wannan ya inganta cikin ɗariƙa, to ku sani ba ku da abinci a kanmu. In kun ma kuna wani hayaniya kawai ƙyale ku aka yi, an ɗauke ku a mazaunin mahaukata ne kawai, ba ku san me kuke yi ba, shikenan sai a bar ku. In kuma kaga an yi bayani irin wannan, an taso ana bayani, ba wai ana bayani don neman hayaniya ba ne. Dalili biyu ne yasa muke irin wannan bayanin. Na farko, saboda tabbatar da zukatan ƴan uwa Muhammadawa masoya manzon Allah su fahimci abin da suke riƙe da shi ba ƙaramin abu ba ne, kuma su fahimci abin da suke yi addini ne da dalili. Suna da hujja mai ƙarfi daga zantuttukan Allah, daga zantuttukan manzon Allah, daga zantuttukan malaman musulunci. Wannan dalili na farko kenan, tabbatar da zukatan ƴan uwa. Wa kullan naqussu alayka minan ba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. To wannan iktibasi daga wannan ayan, in kun ga muna karanto waɗansu abubuwan nan don mu ƙara tabbatar da zukatan masoya Annabi, dama zuciyarsu a tabbace yake, to mu ƙara tabbatarwa. Wannan shine dalili na ɗaya. Dalili na biyu, mu yanke muku hanzari ku maƙiya manzon Allah, mu yanke muku hanzari a gaban Allah. Irin wannan kafirtawa da mushrikantarwa da bid'antarwa da kuke haran masoya Annabi yan Tijjaniya da shi, da kuke haran al'umman musulmai da shi, to ku sani fa duk abin da kuke tunanin bai da kyau, to wannan abin akwai shi a cikin Qur'ani, akwai shi a cikin sunnar Annabi. Mummunan tunaninku ne ya jawo kuke ganin sa bai da kyau. Sannan kuma bil ahara akwai shi a cikin littattafan malamanku da kuka fi yin imani da zancen su sama da imaninku akan zancen Allah da Annabi. To sai mu fito mu bayyana muku, domin wanda zai shirye shirye yana sani, wanda zai bata ya bata yana sani. Wannan shine dalili. Kuma a nan nake baku shawara da nasiha. Dab yanzu zan fara karatun nan, wani bawan Allah ya kira ni, dan uwa, sunan shi ina ga ya ce min sunan shi Muhammadu Bello, daga Abuja yanzu ya kira ni. Ya ce min amma shi mai bin Albani ne, mai bin Jafar ne. Ya ce ya ji karatun da aka yi na batun Salatul Fati nan, kuma wallahi ya gamsu, ya bibiyi malumansu ya ji ko za su ba da amsa. Ya ce duk sai ya ga abin hayaniya ne, babu ma malami ɗaya ma da ya shiru, duk sun ja sun yi shiru, sauran kuma yara ne da sauransu.
Domin yi tattaunawan magana mai kyau da shi, wanda maganar da muka yi da shi yanzu tana ɗaya daga cikin maganar da ta ɗan sauke ni da zafin da na zo da shi. Saboda inda ana samun irin waɗannan masu kyakkyawan zuciya da kyakkyawan sauraro waɗanda za su tsaya su ji dalilan kowaɗanne, to su ma suna da haƙƙi lokacin da muka zo za mu yi magana mu sassauta musu harce, ba dan mu ba, a'a, dan gaskiyar da Allah zai fitar da ita daga bakin mu ta samu muhalli a zuciyarsu, ta samu muhalli a kunnuwansu. To suna da wannan haƙƙin. Yanzu muke wannan tattaunawa da shi, nake gaya masa wata magana, nace babban illan shine ku yanzu wahabiya kun ɗauki abin nan sira'a ne, muƙawama, kaman filin boxing kawai, ai barin kai wannan ɗan Tijjaniya masoyin annabi in kai shi ƙasa, mu ma mu ce a bari mu kai ku kuma ƙiya annabi mu kai ku ƙasa. Ba wai haka ba ne, abin ba sira'a ba ne, neman gaskiya ne. Ka fahimta, jiya na gaya muku ina daɗa itirafi da shi yanzu kuma har ga zuciya na, na yadda ni ban kai ba, ni ba kowa ba ne, ban isa ba a wajen ka, na yadda, wallahi ban isa ba, na yadda. Amma shin gaskiyar da Allah ya sa ta fito daga bakina ita kuma ta isa a gurinka ko bata isa ba? Zaka ga ita gaskiyan ta isa. To kar ka kalle ni, ka kalli gaskiyar da na faɗa, abubuwan da na faɗa. Wannan yaro na Ghana, Anas Kumasi, na riga na sani. Daga baya dama jama'a sun gaya min, suka ce ba malami ba ne. Kadiyan nan ku fahimta, ba ma Anas ba, da Allah nake rantse muku, ni ba kowa ba ne, almajiri ne, ba kowan kowa ba. Da Allah nake rantse muku, Ibn Taymiyyah ba zai iya wani abu akan wannan abun ba. Da Allah nake rantse muku, ai gaskiya ɗaya ne, ba a yawan shekaru take ba, ba zai iya ba. Yanda kuka ga kadiyan nan ta batun salatul fatihin nan, kuka ga an kure ku, an ɗauko littattafan malaman ku an biya muku, haka yake, ba canji, ba za ku iya ba. Duk kadiya in za ku tattauna ta a ilmance, duk maganar da muka yi muka ɗauko, ya kamata ku zo ku buɗe littafi ku ɗauko gadon bayan maganar mu ku karya. To in kun karya kuma na san ba ni kuka karya ba, gaskiya ce ita kuma ba za ta karyu ba. Da Allah nake rantse muku, kadiyar nan yafi ƙarfin ku, ba za ku iya ba, ku haƙura ku nemi wani abu, amma wannan kadiyar tafi ƙarfin ku, akwai shi a littattafan ku. Bal ma bari ku ji, ba kuna cewa salatul fati an ce tafi alqur'ani ba, muka ce ku kawo gurin da kalman gashi ina faɗa, ku buɗe ku ce ga salatul fatihi yanda aka ce afdalu min alqur'ani, ko yanda aka ce salatul fatihi tafdulul qur'ana, tafi alqur'ani, ku kawo in za ku iya. Ba za ka samu ba, ka hutar da kanka, wahala kawai kake yi. In kuma ka je ka kawo an ce a ladan karanta ta yana daidai da ladan karanta Qur'ani sau 6,000, wannan ai mu mun rubuta muku a allo, mun biya muku, mun muku bayani, mun karanta muku. Sannan bil muqabil, kar ku mance, ku mun samu a littafin ku, to ku hutar da kanku. Bayan na littafin da na karanta muku na cikin Majmu'ul Fatawa, na cewa Ibnu Taymiyyah ya faɗa yake cewa akwai wanda a haƙƙinsu Ƙur'ani ya fi musu amfani su karanta shi sama, zikiri ya fi musu amfani a haƙƙinsu sama da su karanta Alƙur'ani. Sannan ya ƙara cewa addu'ar da za ka yi in ka ji kukan jaki, ku ji wannan magana fa yanda Ibnu Taymiyyah yake faɗa, addu'ar da za ka yi in ka ji kukan jaki da addu'ar da za ka yi in ka ji kukan zakara, Ibnu Taymiyyah ya ce waɗannan addu'o'in sun fi Alƙur'ani, sun fi karanta Alƙur'ani. Ƙarara da kalman afdalu wacce muke nema ku kawo mana a Jawahirul Ma'ani, ba ku kawo ba. To albishirinku, na ƙara samuwa Ibnu Taymiyyah ya ƙara faɗa a wasu gurare sarihi da yafi wannan. Na ƙara samowa Ibnul Qayyim ya faɗa cewa ga abubuwa wasu sun fi Alƙur'ani da kalman afdalu. To ya kenan? Kun ga yaki ya ci matan lubda. Da haka dan Allah ku da hankalinku jikinku. Wanda ka san kai ɗalibi ne, ba batun hayaniya ba ne. Al-ushu laysa ushak, fadruj fadruj, al-ushu laysa ushak. Ba batun ana maganan salatul fati ba sai ku dinga ɗagilgil, a'a, sai a koma can a ɗauko wancan ƙadiyan, a koma wancan. Sai kuna tuna min da Safiyuddin al-Hindi ne da Ibn Taymiyyah. Safiyuddin al-Hindi suna zaune da Ibn Taymiyyah, aka zo za a yi muƙabala. Ibn Taymiyyah sai ya tsalle ya koma nan, ya koma nan, ya tafi can. Safiyuddin al-Hindi ya ce masa, ma araka illa ka usfur, ni fa kaman tsuntsu kake a gabana Ibn Taymiyyah, kullama aradtu an akhuzahu tara min ghusnin ila ghusnin. Daga na tashi zan kama shi, sai ya tashi daga nan reshen sai ya gudu ya koma can. To kuma ku daina zama kaman tsuntsaye. In ana kan kadiya a murza ta daga farkon ta har ƙarshen sa. In na kawo dalilai caje su in ka isa. To sai kuma abin takaici ya zama na ma Abubuwan da muke kawowa ba ko ma san su ba ma kwata-kwata, ballantana ku iya caje su. Yaushe ilimi zai tafi akan haka? Ku nemi shari'a, ku daina jin haushin mu, ku nemi shari'a in za ku nemi shari'a. Gaskiya muke gaya muku. Wanda ya ce ga abin da ya fi Qur'ani, Ibnu Taymiyya ne, ba Shehu Tijjani ba. Ibnu al-Qayyim ne, ba Shehu Tijjani ba. Su ne suka ce ga abubuwan da suka fi Alqur'ani a rubuce da juz'i da shafi, kuma mun sa ku a aji mun biya muku akan allo. Dan haka dan Allah ku dawo da hankalinku jikinku. To kaman yau me za mu yi yau? Abin da za mu yi shine, malaman ku ne guda biyu wanda ga su nan, ka kuma biyo ka ga yadda za mu yi ba san zuciya. Na ajiye Shehu Tijjani ya ce, na ajiye Shehu Ibrahim ya ce, na ajiye duk malami na. Zan ce maka Allah ya ce, baka isa ka musanta ba. Zan ce maka Annabi Muhammadu ya ce, baka isa ka musanta ba. Zan lissafo maka malaman musulunci sun ce, baka isa ka musanta ba. Zan lissafo maka malaman ka Ibnu Taymiyya, Ibnu Al-Qayyim sun ce, in baka littafi da juz'i da shafi in rubuta maka akan allo, ka je ka duba, in babu ka karyata ni. Wanda kuma mustahil ka duba babu, daga nan har tashin kiyama akwai. Kuma in biya maka, kuma in na biya baka isa ka ce ban iya biyawa ba. Kuma in na gaya maka baka isa ka ce ban fahimta ba. Ka san na iya, na fahimta. Allah ya yi haka a cikin almajiran Shehu Tijjani. A mazauni na ɗan ƙaramin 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 mai neman albarkan almajiran Shehu Tijjani, ban wuce haka ba. So ga malamanku, yau zan yi magana akan Jafar, zan yi magana akan Daurawa. Maganar da zan yi akan Jafar ba dadewa za ta yi ba, saboda maganar da yi ba magana bace ta ilimi. Already dama na riga na taba masa karatu akan Salatul Fati, na jawo littattafai, na karanta masa, na biya masa. To yau maganar da suke sawa ne waɗannan malamai biyu ɗin zan sa su su faɗa, in sun faɗa ba su amsa. Shi Jafar abin da ya faɗa ne ya ce in an isa a yi za mu yi yanzu, za mu yi shi yanzu insha Allah tabaraka ta'ala. Abu na biyu, Malam Aminu Daurawa, shi kuma maganar da ya akan Salatul Fati, abubuwa biyu da ya jingina mana, za mu fassale su, za mu feɗe shi yanzu da ruwan hujjoji insha Allah tabaraka ta'ala. Da haka ina ƙoƙarin, ina so mutane su biyo mu kafin komai a saurara a ji. In ma malamanku ya zama na su ne irin waɗannan haka muke yi da su, to ya kuma ɗalibai? Da haka gashi zan matso kusa da Allah yan uwa, sai a yi ƙoƙari a samu a saurara.
Duk wanda ya salatul fati bai yi salatin da annabi ya koyar da bakinsa ba. Wanda kuma ya ce yayi, shi ma ya rantsi da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati. Ya rantsi da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati. Ni na rantsi da Allah manzo Allah bai koyar da salatul fati ba, waɗansu ne suka kirkiro ta suka kago ta. Na rantsi da Allah manzo Allah ya koyar da salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kuma shi mai Ismawi ya sani, shi mai Izziya ya sani, shi mai Risala ya sani, shi mai Muktasar ya sani. Duk waɗannan ba su san salatul fati ba dan ba su kawo ta ba. Ko da magana.
Ya ce ko da magana, to akwai a wannan an saurari batun da shi akwai magana za ka ji ta yanzu. To alhamdulillah, wannan shine Jafar. An saurare shi, na taɓa yin karatu a kansa. In Allah yadda yan uwa suna so za su iya bibiyan fejikan da ake sa karatuttukan mu a cikin Jafar a ma'aunin ilimi. Ina tsammanin halka na kusan 7 ko wani abu na taɓa bibiyansa. To wannan kadiyar abin da yasa ba zan daɗe a kanta ba, ai kun ga wannan abin da ya ba ilimi ba ne. Wannan abin da ya ba ilimi ba ne. Me kenan? Rantsuwa rantse kawai, na rantse salatul fati ba salata annabi ba ne, annabi bai santa ba, annabi ya san salatul Ibrahimiyya ne. Me Ishmawi, me Ishmawi, ana Ashmawi kana Ishmawi, duk dai to labas ba laifi. Amma bai san sa ba, shi me kaza ya sani, shi me kaza ya sani. To amma abin da zai ba ku mamaki, shi fa wannan bawan Allah da yake magana cewan salatin da manzon Allah ya sani ita ce as-salatul Ibrahimiyya. Ku bi dukkan tafsiransu, mun sha sa muku ba ɗaya ba ba biyu ba, ƴan uwa sun shasha gutsutsurawa gashi nan. Zaka je ka gan shi duk karatunsa in zai buɗe baya buɗe da salatul Ibrahimiyya duka, sai dai ya ce wa sallallahu ala as'adin nabiyina, wane ne wane ne ya kawo sallallahu ala as'adin nabiyina. Wannan salatul Ibrahimiyya ne? As'adin nabiyina salatul Ibrahimiyya ne ba salatul Ibrahimiyya ba ne. To kai wannan salatin mai Ashmawi ya santa ne? Mai Izziya ya santa ne? Mai Risala ya santa ne? Mai Akhdari ya santa ne?
To ballantana sahabban Annabi ko Sayyidina Rasulullahi, a ina suka san wa sallallahu ala as'adin nabiyina? Me yasa Jafar kake buɗe karatunka da ita? Ga wannan kadiyar akwai rashin dabara ƙwarai da gaske, da rashin hangen nesa, da rashin tunani. Sannan kuma rantsa-rantsi, rantsa-rantsi ai ba addini ba ne. Abinda ake nema ka bayar hujja, kamar yadda muka feɗa karatu. Ina karatu? Ba kawai ka zauna kana ma mutane zaƙin baki baki ba, ko da magana, eh da magana. Kuma rantsuwar da ya ce ayi a fito, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san salatul fati, gashi to ni ma in masa da irin usulubin sa, ba dan ina bukatan haka ba, ba dan ina buƙata ba, dan ni ina da ilimin da ya wadace ni, kuma na masa raddi akai, amma in masa dan yaji. Wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi billahi thumma wallahi, na rantsi da Allah, na rantsi da zatin Allah, wallahi tallahi Annabi Muhammadu ya san da salatul fatihi. Shi ya ce wa Shehu Tijjani ya riƙe salatul fatihi. Da magana ba rantsuwan yayi ba, to mu ma ga tamu rantsuwan. Wallahi tallahi billahi summa wallahi, Annabi Muhammadu ne ya ce wa Shehu Tijjani ya riƙe salatul fatihi ya dinga yin ta. Wallahi tallahi Annabi ne ya gaya masa. Duk abin da yake cikin ƙadiyyar Jawahirul Ma'ani na salatul fatihi, wallahi tallahi Annabi ne ya gaya wa Shehu Tijjani. Annabi ya san salatul fatihi. Kaman yanda Sayyiduna Rasulullahi aka rawaito mana ya faɗi salatul Ibrahimiyya, to wallahi tallahi haka Annabi ya gaya wa Shehu Tijjani ƙadiyyar salatul fatihi. Wallahi tallahi shi ma rantsuwa yayi ai, ni ma sai na rantsi. Da haka in ya ƙara motsawa gaba ya kawo wasu dalilai da suka fi rantsuwan, ni ma ku motso min da shi kamar yadda kuka turo min bidiyon yau, sai kuma ku ga yadda zan yi da shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan ita ce kadiyar Jafar. Wannan shi ba za mu ɓata lokaci a kansa ba. Na rantsan ne kawai saboda mutane su fahimci, su ji a ransu, su sani ba da kokonto muke addini ba, yaƙini muke da shi. In ka ji mun ce maka Annabi Muhammadu ya, Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya ga masa, yaƙini ne. Kuma hujjoji kaɗan muka baza muku, mun gaya muku ga hujjojinmu na ana ganin Annabi kafin ma zuwan Maulana Shehu Tijjani. Malamai mun bazo muku ayoyin Qur'ani, hadisai, sai dai kai musu dan mukabara, amma dai ba daidan ilimi ba. Wannan kenan. To yanzu karatu na yan uwa, wannan mun shige batun Jafar. Ina ganin yanzu ku yi haƙuri, za mu saurari
Sai karanto min ita ya ce mun taɓa tattaunawa da wani akan kalmar salati.
Yawa.
Mun taɓa tattaunawa da wani akan Ko da magana. Sai mu ci gaba kenan. Mun taɓa tattaunawa da wani akan kalmar salatin fati. Sai karanto min ita ya ce, malam, ne illa a cikin nan? Ni ma na karanta masa tunda na haddace ta. Na ce matsalar ba lafazin ba ne. Abu biyu ne matsalar. Na ɗaya da aka ce wahayinta aka yi. Na biyu da aka ce karanta ta ya fi Ƙur'ani 6,000. Duk wanda ya yarda da wannan wallahi ba musulmi ba ne. Yanzu haka ba lafazin ba, lafazi ka aje shi, komai kyan abu a lafazi idan aka jona shi ga wahayi, kace wahayi, ya za mu karɓi wahayi bayan annabi? Idan ka buɗe ƙofar wahayi bayan annabi, to ka buɗe ƙofar annabta. In ka buɗe ƙofar annabta ko ba za ka iya rufe ta ba. Idan shi wannan ya ce an masa wahayi, ka yadda, wani ya zo ce shi ma masa wahayi, za ka iya yadda? In baka yadda ba, to me yasa ka yadda da wancan?
Waɗannan su ne a jama'an saurari Malamin Daurawa, abin tausayi. Yanzu fa wannan ƙuɗubi ne a cikin su, malami ne. Dan Allah, dan Allah, kai jama'a, dan girman Allah, malam, mutane ku tashi ku yi karatu. Za a yi tabbatar da ku, za a mai da ku kaman ƙwallo in ba ku yi karatu ba. Abin da yake babu wani ƙura a kansa kwata-kwata, bai da wani ishkali, wani kawai saboda ya saba da kai a ra'ayi kawai ya zo ya gaya maka wani magana. Ka duba magana yanzu a ce wai malaman su ne ba suke faɗan irin wannan. In dai malami a cikin wahabiya zai faɗi irin wannan, takhayyal wa tasawwar ya jahilin kuma zai kasance. Abinda babu ƙura a kansa a cikin Ƙur'ani, babu ƙura a kansa a cikin hadisan Annabi, babu ƙura a kansa a cikin maganganun malamai, biyo ni ka sha karatu in tabbatar, kuma in baza aiki kaɗan zan baza. Idan ka tashi, Malam Aminu Daurawa, Allah ya sa saƙo na ya ji maka wannan abin, kayi sakin layi babba, kuma ka je har garin kafirtawa.
Ilimin ka ya kasa, kayi kaɗan akan wannan ɓangaren, ka yi haƙuri tare da dukkan girmamawa. Abin da ka faɗa rashin ilimi ne, rashin bincike ne, rashin sanin haƙiƙanin mashigan ilimin addini da mafitansa. Wallahi abin takaici. Me zai tabbatar a biyo ni yanzu? Ya yi magana guda biyu. Magana ta farko, ya ce wani ya ce masa me matsalar Salatul Fatihi, ya ce shi ma ya iya ta, ya karanta masa. Ya ce lafazin Salatul Fatihi babu laifi a cikinta. Ya ce amma illolin guda biyu ne. Illa na farko da aka ce wahayinta aka yi, gaskiya ne, gaskiya ne, Salatul Fatihi an ka mala'ika ne ya kawo ta, amma ba a ce wahayi ba, kamar yadda ga Jawahirul Ma'ani yanzu zan karanta, za ku ji magana. Ga Jawahirul Ma'ani. Kun san mu sai mun buɗe, he mun tabbatar, in mutum ya faɗa abu sai mun tabbatar. A Jawahirul Ma'ani ba a ce wahayin Salatul Fatihi aka yi ba. Abinda aka ce, an ce mala'ika ne ya kawo ta a takarda na ciki. To kuma bai zama sharaɗi ba dan mala'ika ya kawo abu wannan abin ya zama wahayi. Tare da fa ba gudun wahayin muke yi ba, wahayi ana yi, eh ana yi. Zaka ji yanzu daga baki, daga karatu, ba daga waje na ba wallahi, daga bakin malamai, daga bakin malamai zan tabbatar maka, daga littattafan gidanka ana wahayi tsaf, har yau har gobe ana iya yi. Da haka a zo a ce abu an yi wahayinsa, ana yi. Ka arnanta ni, ka arnantar da malaman ka karan kaf. Dan haka mala'ika gata ‘yan uwa, wannan kadiya ta farko kenan, wahayi cewa an yi Salatul Fatiha ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba a ce wahayi ba, an dai ce mala'ika ne ya kawo, amma ba a ce wahayi ba. Bai kuma zama sharaɗi dan mala'ika ya kawo abu ba wannan abin ya zama na wahayi. Kamar yadda hadisan Annabi Muhammadu ne yanzu za su tabbatar mana tsakaninmu da ku. Alfaisalul Farik, ka daina yaudaran kanka. Ba suna ce maka alkitabu was sunna ba? To zo ka ji, ni zan maka bayani da alkitabu was sunna da maganganun malamai da maganan Ibnu Taymiyya da maganan Ibnu al-Qayyim. Kaga dama ka yarda, kaga dama kar ka yarda, amma ba a isa a ture abin da muka faɗa ba. Mutum ko shine turau dan tsiya bai isa ba. Da haka yan uwa, ga wannan magana. Maganar sa ta ɗaya kenan, cewan an yi wahayinta. Yace dalili na biyu kuma an ce Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani so 6,000. Haka bai faɗa. An ce Salatul Fatihi. To kun ga ya dawo da ƙadiyyar da muke kai kenan, yanda muka take musu birki. Muka ce a kawo yanda aka ce Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani so 6, 6,000. A kawo tafi, kalman tafi, afdalu ko tafdulu, a kawo mana cikin Jawahirul Ma'ani. Babu. Da aka Malam Aminu Daurawa, ƙarya kai, tare da dukkan girmamawa, ƙarya kai, babu kalman afdalu ko tafdulu, Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani so 6,000. Babu wannan a cikin Jawahirul Ma'ani. In akwai, muna bara, muna daɗa jaddadawa, wanda ya isa ya kawo mana. Mu abin da muka sani a cikin Alƙur'ani, a cikin Jawahirul Ma'ani, ta'adilu minal Qur'ani 6000 marra. Wannan abin da muka sani kenan. Amma kalman tafdulul Qur'ana 6000 marra ko afdalu minal Qur'ani 6000 marra, daga nan har Saudiya a tambayo su Jami'atul Islamiyya, inda wanda zai iya fito mana da wannan kadiyar a cikin Jawahirul Ma'ani ya fito da ita. Ba haushi zaka ji ban akwai ka kawo. Sannan abu na biyu, Malam Aminu Daurawa, in gaskiya ne, ya ba mu taɓa jin ka fito ka ce wa Ibnu Taymiyya yana kan kafirci ba? Shi da Ibnu Taymiyya ya fito ya ce ku addu'ar da zaka yi in ka ji kukan jaki, addu'ar da zaka yi in ka ji kukan zakara sun fi Alqur'ani. Ba mu ji ka fito ka kafirta shi ba. Mun karanta gurin, baka san da gurin ba ne, yanzu mun karanta maka. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Ibnu Taymiyya ya ce akwai wanda a haƙƙin su zikiri ya fi musu amfani sama da Alqur'ani. Ba mu ji ka fito ka kafirta Ibnu Taymiyya ba. Za kuma mu fito da sauran guraren gobe. To yanzu mu dawo, shin cikin Jawahirul Ma'ani ga maganar da take. Ga Jawahirul Ma'ani kafin mu tafi kan allo. Ga Jawahirul Ma'ani kamar yadda kuke gani yan uwa. Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Kun gan shi? To mu tafi. Shafi na nawa? Ga ta nan, ya kamata a haska jama'a su gani. Shafi na nawa? Kun gan shi? Sun maƙala ash-shaykh radiyallahu anhu. Sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce, wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad ya gaya min, annaha lam takun min ta'alifil Bakari. Salatul Fatihi ba wallafan Muhammadul Bakari ba ne, ai Salatul Fatihi lima ugulika zuwa ƙarshen ta. Walakinahu tawajjaha ila Allah. Al-Imam al-Bakari ya fiskanci Allah ne muddatan ɗawila, tsawon lokaci mai tsayi.
An yamnahu, yana ta roƙon Allah, Allah ya bashi salatan, wata babban salati da zai dinga yi alan nabi sallallahu alaihi wasallam wa manzon Allah. Fiha thawabu jami'i salawati, a cikin wannan salatin ta ƙunshi dukkan ladan salatai gaba ɗaya. Wa sirru jami'i salawati, ta ƙunshi sirri na dukkan salatai gaba ɗaya, ta ƙunshi sirri na dukkan salatai gaba ɗaya. Wa dala dalabuhu muddatan, ya tsaya yana ta neman Allah ya bashi wannan salatin tsawon lokaci. Summa ajaba Allahu da'awatahu, sai Allah ya amsa masa addu'ansa. Fa atahu malaku bi hadhihi salati, sai mala'ika ya kawo masa wannan salatul fatihi din, maktubatun, an rubuta ta, fi sahifatin min nurin, a cikin takadda na haske. Jamil, Jawahirul Ma'ani shafi na nawa? 274 a irin nawa zuwa 275. Alhamdulillah. Abu da dalili, komai a dinga yin sa da dalili, sai mu gani. Alhamdulillah, yanzu jama'a kun ji. Dan haka ina batun wahayi? Akwai batun wahayi a nan? Babu batun wahayi. Wanda ba wai ina batun gudun wahayin ba ne fa. Na gaya muku ana yin wahayi, zan kuma tabbatar yanzu. Qur'ani zai tabbatar mana da haka, zan tabbatar yanzu ana yin wahayi. Da haka ga batun da yake cikin salatul fati, sai ni Muhammadu Bakari ya roki Allah, Allah ya bashi salati, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi salati. Wannan salatin da Allah ya bashi shine salatul fati. Mala'ika ya kawo masa wannan salatin a jikin takarda na haske. Wani zai ji abin ya masa gungurungun, mala'ika ana turo shi ya kawo. Hutar da kanka, ga annabi, ga Allah, ga manzo Allah za su maka bayani. Haska mana allo mu biya musu karatu, haska mana allo mu biya musu karatu. Komai ya fito, ana gani na ni kuma nan ana ganin allo. To yan uwa, ku biyo mu. Abu na farko da za mu fara tabbatarwa, Malam Aminu Daura, kun san ni ina bin abu daki daki, sai na yi foundation sannan ɗora gida. Shin ana iya ganin mala'ika? Ana iya magana da mala'ika? Akwai dalilai daga Alƙur'ani da sunnar manzon Allah daga kuma bakin malamai magabata, ana iya ganin mala'ika. Bayan an ga mala'ika, shin ana iya yin magana da mala'ika? Mala'ika yana iya Allah ya turo shi wajen wani wanda ba annabi ba? Ga karatu a kalli allo, ga dalilai 10 cur, dalilai 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu tafi cikin suratu Fussilat, aya ta 30 zuwa aya ta 31. Ga abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ce mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, innal ladhina, kaga waɗanda, qalu, suka ce, rabbuna Allah, ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, sannan suka daidaita, to waɗannan tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sauka musu, mala'iku suna zuwa gurinsu har su yi musu magana, su ce musu Allah ta khafu, daga yau kar ku dinga jin tsoro, wala tahzanu, kar ku dinga shiga cikin bakin ciki, wa abshiru, kai muna muku albishara, bil jannati, da aljannan nan wanda allati kuntum tu'aduna, wanda aka yi muku alƙawari za ku shiga cikin wannan aljannan. Kai mala'iku ma suka ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, a rayuwan duniya mu ne waliyanku, wa fil akhirah, a lahira mu ne majibintan lamuranku, wala kun fiya ma tashtahi anfusukum, a cikin aljanna za ku samu abin da ranku yake so, wala kun fiha ma tad'un, duk abin da kuke nema akwai a cikin aljanna. Wannan ba in ji Shehu Tijjani ba, in ji Allah madaukakin sarki. Mala'iku suna zuwa gurin muminai a rayuwarsu ta duniya su sauka musu, su gaya musu magana, maganar da suke gaya musu Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu. Gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo. To a nan kun san muna bin su gida gida. Wani zai ce a to ai nan ana maganan in mutum ya zo mutuwa ne zai ga mala'ika, in ya ga kaza. Dalili na ɗaya ko ku dinga bi na da lissafi. Dalili na biyu, mu tafi cikin suratu Ali Imrana da abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Aya ta 124, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin suratu Ali Imrana, wannan ayar sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna ganin mala'iku, suna tarayya da mala'iku, har suna iya yin yaƙi, mala'iku su taya su yaƙi a gurin.
Yaƙi tare da Annabi Muhammadu. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa manzo Allah, iz taqulu lil mu'minina, lokacin ya Rasulullahi, lokacin da kake gaya wa mu'minai, alayya kafiyakum ayyumiddakum rabbukum, yanzu ku sahabban Annabi bai ishe ku ba Ubangijinku ya ba ku madadi, bi salasati alafin minal mala'ikati Munzali, Allah ya saukar muku da mala'iku 3,000, mala'iku 3,000. A wani guri ma an yumiddukum rabbukum bi 5000 minal mala'ikati musawwamin. A gaban aya kuma Allah ya ce zai wani guri ma 5,000 Allah zai saukar muku. A Badar mala'iku sun sauka, a Uhudu mala'iku sun sauka, sun yi tarayya da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake gwada maka ashe ana iya ganin mala'ika, ana iya magana da shi, ana iya tarayya da shi, saboda faɗan Allah. Guri biyu kawai na kawo, gurare da yawa Alqur'ani, amma ga Fussilat ga Ali Imran. To kun san su da gardama, mu wannan abun ba mu yadda ba, ba mu yi kaza ba, ba haka malamai suka fassara ba. Dalili na uku cikin Sahihul Imami Muslim radiyallahu anhu, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, ga abin da ya ce fi ma'arakati Uhudin qala, lokacin yaƙin Uhud ga abin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, ra'aitu an yamini Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa an shimalihi yawma Uhudin rajulaini. Yace ranan yaƙin Uhud da na kalli daman Annabi Muhammadu, na kalli ɗayan daman Annabi Muhammadu ranan Uhudu, sai na ga rajulaini, wasu mutane, ɗaya yana daman Annabi na farko, ɗaya yana daman Annabi na biyu. Alaihi ma thiyabun biyad, na ga waɗannan mutanen sun sa fararen kaya, ma ra'aituhu ma qablu wala ba'du, wanda kafin nan ban taɓa ganin su tare da Annabi ba, haka bayan yaƙin Uhudu ban ƙara ganin su tare da Annabi ba. Ya'ani sai ya ce waɗanda ake nufi ya gani ɗin nan Jibrila wa Mikala, ya ga mala'ika Jibrilu, ya ga mala'ika Mika'il tare da Annabi Muhammadu. To ya ba ganin mala'iku yake? Wannan muna so mu tabbatar da ana iya ganin mala'iku ne. Dalili na uku ko? To mu je wannan abu na uku a cikin ƙarƙashi na uku. Al-Imamun Nawawi cikin Sharhu Sahihu Muslim, ga Al-Imamun Nawawi ga abin da ya faɗa. Ka ji da kyau dan karkacewa wannan sahabbai ne suna tare da Annabi, zo ka ji Al-Imamun Nawawi ana ganin mala'ika. Yace wa anna ru'yatal mala'ikati, kaga ganin mala'iku, la takhtassu bil anbiya'i, bata keɓanta ga annabawa su kaɗai ba. Anna ru'yatal mala'ikati, ganin mala'iku, la takhtassu bil anbiya'i, bata keɓanta da annabawa kaɗai ba, bal yarahumus sahaba, sahabban manzon Allah suna iya ganin su, sahabbai su kaɗai. Yace a'a, wal awliya'u, da waliyai bayin Allah, kaman yadda Muhammadul Bakari ya ga mala'ika ya kawo masa abu na haske. Allahu akbar. Sai yaya kuma? Sai yaya ya kaji Qur'ani, sunna, maganan malamai. Ya rage maka ka ɗauka ko kar ka ɗauka, kai ta hayaniya wannan kuma kai ta shafa. Dalili dai gashi muna baka. Dalili na uku, dalili na huɗu, ga dalili na huɗu. Al-Imamu Dabarani radiyallahu anhu ya rawaito mana hadisi daga Sayyiduna Abdullahi bin Abbas, shi ma ya ga mala'ika, har yake ba da sifan kalan kayan da mala'iku suka sa a yaƙin Badar da yaƙin Uhudu da ya gansu. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce kana sima al-mala'ikati yawma Badrin ama'imun bid. Yace abin da mala'iku suka bambanta da shi ranan yaƙin Badar, mala'iku sun sa fararen rawani, qad arsaluha ila zuhurihim, suka sake rawunan a bayan su haka. Wa yawma Hunainin, amma ranan yaƙin Hunainu kuma amma humr, mala'iku sun sa jajayen rauna. To tafaddal, gashi sai na Abdullahi bin Abbas ya ga mala'iku wasu su sun sa fararen rawani, wasu su sun sa jajayen rawani. To ina ka samo ba ganin mala'ika? Ina ka samo ba ganin mala'ika? A fahimci wannan da kyau, karatu ne gashi nan dalla dalla muke waro shi, dalla dalla, diyinka kuma sai ka gane. Gashi dalili na huɗu ko? Dalili na biyar, ga dalili na biyar. Al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu a cikin sahihinsa ya kawo mana hadisin Usaid ibn Hudairin radiyallahu anhu lokacin da ya kasance yana karanta Alqur'ani da daddare. Sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ne ya rawaito. Yazo yana karanta Alqur'ani da daddare, yana da daɗin muryan karanta Alqur'ani. Ɗansa yana kwance, sai ya ga dawakinsa suna ta tsalle, suna ta ihu haka, kaman za su taka ɗansa. Yace sai ya sauri ya ɗauki ɗan, yana ɗaukan ɗansan Da ya ɗaga kai kawai sai ya ga wasu fararen abu kaman da sarƙa haka suna saukowa daga sama, suna saukowa. Dawaki su kuma sun ga mala'iku suna saukowa, sai suka razana. Al-Bukhari nake gaya maka fa. Sai ya zo gurin manzon Allah da safe, sai yake gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ga abin da na gani jiya, wasu fararen abu suna saukowa, dawaki na kaman za su sa taka ɗana, na ɗauke shi muka tafi cikin ɗaki. Ga annabi, annabi ya ce ba a ganin su, annabi ya ce kai baka isa ka gan su ba, bari ku ji. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce tilkal mala'ikatu, ai waɗanda abin da ka gani fararen nan mala'iku ne, danat sun sauko ne suna matso ka li sautika saboda daɗin muryarka. Allahu akbar. Bari ku ji manzo Allah ya ce walau qara'ata, da ka ci gaba da karatun alqur'anin baka tsaya ba, la asbahat yanzurun nasu ilaiha, da mala'ikun nan har washe gari sun zauna a gurin sun kewaye ka, duk mutane sai sun zo sun gansu. Allahu akbar. Kun ji inji Annabi Muhammadu, la asbahat, da sun wayi gari mala'ikun yanzurun nasu ilaiha, mutane su kewaye su suna kallon su ido da ido. To ya ce maka ba ganin mala'ika? Kuna jin wannan? Manzo Allah ya ce la tatawara minhum, mala'ikun ba za su bata daga idan mutane ba, za su gansu, in ji Annabi Muhammadu. Dalili nawa? Na biyar ko? Dalili na shida, al-Imamu Muslim radiyallahu anhu hadisi ya fitar mana da shi cikin sahihinsa. Wani zai ce sahabban annabi ne, ai wannan ana maganar sahabbai, to zo ka ji waɗanda ba sahabban ba, ga waɗanda ba sahabban ba, zo ka ji. Manzo Allah ya ce anna rajulan, an samu wani mutum, zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, aboki ne ya tashi ya je ya ziyarci abokinsa a wata alƙarya, daga garin da yake ya tashi ya je ya ziyarci dan uwansa. Fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan, sai Allah ya ajiye masa wani mala'ika akan hanyarsa da zai tafi wajen ziyarar abokin sannan, inji Annabi Muhammadu. Falamma ata alaihi, da wannan mutumin ya zo ya tarar da wannan mala'ikan akan hanya. Ƙala, mala'ikan sai ya ce masa, aina turidu, ina zaka je? Ƙala sai ya ce, uridu akhalli fi hadhihi alqarya, ina so in je in ziyarci wani dan uwana ne a wannan alƙaryan. Ƙala sai mala'ika ya ce, hal laka alaihi min ni'matin tarubbuha, shin ya taɓa maka wani ni'ima ne da kake son ka saka masa, ya taɓa maka wani alheri ne da zaka je dan wannan alherin kake so ka ziyarce shi? Qala la, ya ce a ni bai taɓa mun komai ba, ghaira anni ahbabtuhu fillahi. Sai ya ce wa mala'ikan, ni dai ina son sa ne saboda Allah azza wa jalla madaukakin sarki. Qala sai mala'ikan ya ce, to tsaya ku ji da kyau, ba a ganin mala'ika ya kawo maka sako daga Allah, to gashi, in ji Annabi Muhammadu. Mala'ikan sai ya ce wa mutumin, kun ga ba sahabi ba ne, fa inni rasulullahi ilaika. Mala'ikan ya ce to ni Allah ne ya aiko ni gurinka, ni dan aikin Allah ne. Allahu akbar, Allahu akbar. Addini ba wai da hauka da son zuciya da kawai abin da bai maka ba shi a wajen ka shi kawai shi wannan abun ba addini ba ne, wanda ya maka shi ne addini. Ba ka ake ɗaukan addini ba. In tabi'u ya ibadallah, fa inni rasulullahi ilaika, ni ɗin nan dan aikin Allah ne zuwa gare ka, bi anna Allah qad ahabbaka kama ahabbtahu fihi. Allah yana son ka kaman yanda kake son abokinka nan saboda Allah, kai ma Allah yana son ka. Muhallin shayi, wanda ba masahabi ba ya ga mala'ika, ya ga mala'ika, sun tattauna da mala'ika, sun tattauna. Wa ya turo shi zuwa gurin wannan mutumin? Allah ne ya turo shi. Da wani dalili kake so ka haramta mana cewan al-Imamul Bakari dan an ce an kawo masa salatul fati a takarda ta haske kake so ka yi inkari? Babu haka a musulunci ne? In akwai, gashi dalili mun faɗa. In babu, kawo dalilin da ya ce ba za a iya yi ba a musulunci. Kawo dalili. Ga aya, ga hadisi, ga maganan malamai. Zaɓi ɗaya ko ka zaɓi diddika. Ga magana ƙarara ta fita, kuma duk yinka baka isa ka Musa ba. Muna nawa? Dalili na bakwai, dalili na shida kai ko muka yi, to dalili na bakwai, ga dalili na bakwai, ga dalili na bakwai yan uwa, ku ji. Wa indal imami Muslim, hadisin al-imamu Muslim again. Shi wannan dalilin wani zai iya cewa to ai wancan mutumin manzon Allah ne ya ba mu labarin zai faru, amma kai ba a ce haka zai faru da kai ba, zo kai ma in baka sirrin ganin mala'ika daga bakin annabi. In kana son ka ga mala'ika, annabi ya ce ga sirri in gaya maka in kai jahili ne, ka ji kai ma in kana son ganin mala'ika Allah zai iya sa ka gan shi. Amma annabi ya ce ga hanyar da zaka bi. Hadisin Imamu Muslim, dogon hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin Akwai wani guri sun zo akan bakin Sayyidina Hanzala, sakataren Annabi, suna tafiya da Sayyidina Abubakar. Ya ga Sayyidina Abubakar ya ce na faƙa Hanzala, Hanzala ya zama munafiki. Sayyidina Abubakar ya ce me ya faru? Ya ce mukan je gaban manzon Allah mu zauna ya mana wa'azi, sai mu ga kaman ga wuta ga aljanna, muna jin kaman ga su za mu shige su. Ya ce amma daga mun dawo cikin ƴaƴanmu da matanmu sai mu mance da wa'azin manzon Allah. Sayyidina Abubakar ya ce to ai mu ma irin wannan yana samun mu, zo mu tafi gurin Annabi mu gaya masa. Suna zuwa gurin Annabi, manzo Allah sai ya ce musu law tadumuna ala ma takununa indi, da a ce za ku dawwama akan irin halin da kuke samun kanku a gabana, ku ji kaman ga wuta, ku ji kaman ga aljanna. Manzo Allah ya ce wa fi zikiri, ku dawwama a cikin zikiri. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Wa fi zikiri, Annabi ya ce ku dawwama a cikin zikiri. In kun zauna a irin wannan halin kun yi zikiri, me zai same ku ya Rasulullahi? Manzo Allah ya ce la safahatkumul malaikatu ala furushikum. Da kana kwance akan katifan ka mala'iku za su dinga zuwa suna gaishe ku, suna ba ku hannu kuna gaisawa, in ji Annabi Muhammadu. Wa fi duruqikum, da kuna zaune akan hanyoyinku, kana tafiya akan hanyar gidanka ko a titin garinku, zaka ga mala'ika yana maka webin yana gaishe ka, ba in ji Shehu Tijjani ba, in ji manzon Allah. In kai dan taurin kai ne, dan marasa kunya ne, mayarwa Annabi. Wanda ya isa mayarwa Annabi. Gashi kai ma kana so ka ga mala'ika, manzo Allah ya ce ka dawwama cikin zikiri, mala'iku za su zo suna gaishe ka. Da wataƙila misali kawai sai wata rana a gan malam wane yana zaune, sai malam mala'ika Zara'il ya zo gaishe ka. Nasallallahu salamatu wal afiya. Da aka yi kuwa ba da son zuciya, ba da son zuciya ake, ba da son zuciya ake abin nan ba. To bari ku ji. Bayan wannan shi ban rubuta shi ba, amma ku saurare ni. Ga Mudarrif Ibnu Abdullahi Shikhir, tabi'i ne, almajirin Imran ibn al-Husaini ne. Shi Imran ibn al-Husaini sahabin manzon Allah ne. Shi Imran ibn al-Husaini ma bari ku ji, ya kasance ya ce wa almajirinsa Mutarrif ibn Abdullahi Shikhir, ya ce masa ilam ya Mutarrif, ka sani ya Mutarrif, annahu kanat tusallimu al-mala'ikata alayya, mala'ikatu alayya, mala'iku suna zuwa su dinga gaishe ni suna min sallama inda ra'asi, a gefen kaina ina kwance sai su zo suna gaishe ni. Wa indal baiti, kai a cikin gidana ma in na shiga sai in ji suna ta min sallama, assalamu alaikum, in na yi sallama su ce wa alaikum assalam. Wa inda babil hujri, kai a ƙofar ɗaki na ma in naje sai in ji mala'iku suna min sallama. Sahabin manzo Allah ne. Yace falan maktawaitu, lokacin da na yi lalas, yana fama da ciwon basir, sai yayi lalas dan ya warke. Yace zahaba zalika, ya ce kawai sai ya daina jin sallaman mala'iku. Falan ma bari'a, bayan ya warke, kallamahu, sai mala'iku suka dawo suna masa magana. Yace i'lam ya Mutarrif, ka sani ya Mutarrif, annahu ada ilayya alladhi kuntu afqidu, abin da da bana ji na bar ji saboda na yi lalas, saboda mala'iku suka daina min sallama, to yanzu sun dawo suna min sallama. Yace amma uktum alayya ya Mutarrif hatta amut, ka ɓoye wannan sirrin nawa sai na mutu ka faɗa. Al-Imam al-Hakim ne ya rawaito. Al-Imam Qatada shi abin da ya faɗa ma akan Imran ibn al-Husayn, ya ce annal mala'ikata kanat tusafihu Imran ibn al-Husayn, mala'iku suna zuwa su miƙa hannunsu su gaisa da Imran dan Husainu, su gaisa da shi hatta fatana hat, sai da ya zama da yayi lalas, da yayi lalas ɗin nan kawai shikenan mala'iku sai suka ɗauke suka dinga zuwa. To gashi wannan dalili mun ƙara kenan akan dalili na 10, dalili na 8 ko? To mun samu dalili na 9 ko? To mu je amma a nan da dalili na 8. Al-Imam an-Nawawi, bari ku ji, bari ku ji. Al-Imam an-Nawawi da ya zo sharhin hadisi cikin Sharhu Muslim, da ya zo sharhin hadisin nan na manzo Allah, da manzo Allah yake cewa qad kana yakunu fil umami muhaddathun, manzo Allah ya ce a al'ummatan da suka gabata kafin zuwa na muhaddathuna, akwai wanda mala'iku suke musu magana. Allahu akbar. Qad kana fil umami muhaddathuna, a al'ummatan da suka gabata akwai waɗanda mala'iku suke musu magana. Annabi ya ce fa in yakun min ummati, za a iya samu daga cikin al'ummata, to minhum ahadun fa inna Umar Ibn al-Khattab minhum. In za a samu daga cikin al'umma na, daga cikin waɗanda za a samu, to Sayyidina Umar yana daga cikin su. Sayyidina Umar yana magana, mala'iku suna masa magana, yana magana da mala'iku, ji manzo Allah.
Wal muradu bi muhaddathuna, abinda ake nufi bi ɗin nan da ta shigo a nan saboda riwaya ne, ba za ka'ida ba ka ce bi muhaddathina ba. Bi muhaddathuna ya ce tukallimuhumul mala'ika. Al-Imam an-Nawawi ya ce abinda ake nufi da muhaddasuna mala'iku ne suke musu magana. Wa ja'a fi riwayatin, kai an samu a wata riwaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mukallamuna, mala'iku ne suke musu magana. Dalili na takwas. Dalili na tara, al-Imam al-Qadi Iyad cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim bi Sharhi Muslim kenan ko, littafin da al-Imam al-Qadi yayi sharhin Sahihu Muslim, ga abin da ya faɗa, yace ma'ana tukallimuhumul mala'ika, abinda ake nufi in an ce mala'iku suna yi wa mutane magana, yace kama ja fi hadisin akhar, kamar yadda zuwa cikin wani hadisi na daban ne, shine yukallamuna, mala'iku suna yi wa waɗannan mutanen magana. Dalili na 10 a gurguje saboda mu je. Qala Ibn Hajar fil Fath al Bari, al Imam Ibn Hajar al Hafiz radiyallahu anhu, amirul mu'minin fil hadisi, ga abin da yake faɗa cikin Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 407, yace wakila wasu malamai sun ce mukallamun, in a hadisin nan da manzo Allah ya ce mukallamun, ay tukallimuhul mala'ika, mala'iku ne suke masa magana bi ghairi nubuwatin, ba tare da ya zama annabi ba. Gashi mala'iku su yi maka magana ba yana nufin an maka wayi ko ka, ba yana nufin ka zama annabi ba, bi ghairi nubuwatin. Wakila a wani hadisin Abu Sa'id al-Khudri ma yanda ya kawo, ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, wa kaifa yuhaddasu, yaya mala'ikun suke wa mutane mutum magana? Qala, manzon Allah yace ta takallamul mala'ikatu ala lisanihi, mala'iku ne za su yi magana akan harcensa. Dalilai 11 cur ga su, dalilai 11 cur ga su nan mun lissafa su, dalilai 11. To abinda zai baku mamaki, yanzu kun ga dalilai 11 da muka lissafa, kar ku mance ga wannan abun ko ban rubuta shi ba, ya kamata in karanta musu, ya kamata su ma a karanta musu su ji wannan abun. Cewan yanzu misali Malam Aminu Daurawa yana inkarin cewan misali mala'iku za a iya ganin su su kawo wa mutum wani abu. Mun karanta a Jawahirul Ma'ani gashi yanzu ai shi Muhammadul Bakari, ga Muhammadul Bakari abin da ya faɗa cewan Shehu Tijjani ya ce annabi ya bashi labari mala'ika ne ya kawo wa Muhammadul Bakari takadda ta haske, a cikinta akwai rubutun Salatul Fati. To yanzu mun samu a foundation, mun ajiye foundation ɗaya, shine shin ana iya ganin mala'ika, ana iya magana da mala'ika? Qur'ani ya yadda da haka, ya yadda. Sunnar manzo Allah ta yadda da haka, ta yadda. Malaman musulunci sun yadda da haka, sun yadda. Ana iya ganin mala'ika a yi magana da shi. Don haka ba dalilin da yanzu zaka zo ka kore ka ce Muhammadul Bakari bai ga mala'ika ba, bai kawo masa takarda ba. Saboda me? Ga wani shi ma manzo Allah ya ce gashi a hadisin Muslim Allah ya turo shi wa wani wanda ba annabi ba, kuma mala'ikan ne ya faɗa Allah ya turo shi. Ka ƙaryata, ka ƙaryata annabi, ya ka iya da mu? Ka ji hujja? To ko kuma challenges ɗin da muke hurgawa a nan bil muqabil, ya kamata a ce na rubuta shi, amma ko ban rubuta ba ba laifi. Na taɓa rubuta shi wancan karatun da na yi wa wancan ɗan Ghana ɗin, Anas Taufik Balidin Ghana. Na rubuta masa, na faɗa a ciki, na ce Ibnul Qayyim ya kawo a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada wa Manshuril Wilayati wa Manshur Wilayatil Ilmi wal Irada a juz'i na 1 shafi na 287. Su yanzu kai Malam Aminu Daurawa kana inkarin a ce an yi wa wani wahayi, kana inkarin wani ya ga mala'ika ya kawo masa abu. To gashi a littafin gidanka kai ba wai mala'ika ba, da Allah ma kuke magana ku, Allah ne yake muku magana. Ibnul Qayyim ya kawo cikin littafin nan juz'i na 1 shafi na 287 Miftahu Daris Sa'ada, yace wa haka ba'dul arifina, wasu daga cikin arifai sun hakaito mana annahu qala, yace shi arifin yace iftu fi lailatin mutira, nayi dawafi a wani dare mutira mai tsananin ruwan sama, shadidati zalama, wacce take da tsananin duhu wannan daren. Wa qad khalat dawafu, dawafi ya zama ba kowa, wa dabati nafsi, raina tayi daɗi tayi fari. Fa waqaftu indal multazam, shi mai dawafin yace sai na tsaya indal multazam, a multazam. Ibnul Qayyim ne ya kawo, almajirin Ibnu Taymiyya. Wa da'awtu Allah, yace sai na roki Allah, inji mutumin. Fa qultu, sai nace Allahumma, waye wannan haka kaman zai muna karatu zai kira mu.
Fa qultu, ya ce sai nace, in ji shi sai ya ce fa qultu, sai nace Allahumma ya Allah, fa qultu sai nace Allahumma ya Allah i'simni, Allah ka kiyaye ni, hatta la a'asika, kar ya zamana ya Ubangiji na saba maka. Fa tafa bi hatifun, ya ce kawai sai na ji hatifun hatafa bi, wani murya yana mun magana. Anta tas'alunil isma, wannan muryan wai Allah ne yake masa magana. Kai kana inkarin a ga mala'ika ya kawo abu, to ku gashi a littafin ku Allah yana yi wa wani magana. Allah ya ce wa mutumin anta tas'alunil isma, ya kake roƙona in kare ka daga dukkan laifi? Wa kullu ibadi yas'alunil isma, duk bayina suna roƙon in kare su. Fa iza asamtuhum, idan na kare su, fa alaman atafaddalu, to wa zan fifita, wa zan taimaka in bashi wani falala na? Wa liman aghfiru, wa zan gafarta in na kare su ba sa laifi? Qala, mutumin sai ya ce fa baqitu lailati, haka na kwana ila sabahi har asuba, astaghfirullah, ina ta neman gafaran Allah, haya minhu, saboda tsananin kunyansa. Muhallu shahidi shine kai gashi kuna inkarin Shehu Muhammadul Bakari ya ga mala'ika ya kawo masa salatul fati a takarda na haske, a littafin ku kuma ana rubutawa ga wani shi kuma da Allah suke magana kai tsaye. In kafirci ne, waye ya kamata ya zamo kafiri? Ka fara kafirta malamanka. In gaskiya ne, ka fara kafirta malamanka. To yanzu yan uwa a gurguje mun samu gaba ɗaya na cewan ana ganin mala'ika, ana iya yin magana da su ko? To ku biyo ni. Ku biyo ni ga sauran dalilai. Kun san abun mun yar daki daki ne, ku yi haƙuri. Yawwa, abun mu yar daki daki ne. Allah ya sa ana gani. Abun mun daki daki ne. Yawwa, daki daki. Na fito? To masha Allah. To yanzu a ɗauko ni kafin a haska allo. Yanzu tunda mun yadda ana magana da mala'ika, mala'ika ya kawo, to ai Malami ne Daurawa ya ce wahayi. Ya kamata mu ƙarasa maganan sannan, saboda jama'a ku ji maganan sannan, domin jin maganan shine zai ba mu daman mu yi mu ba da ansa yanda ya kamata.
Ko da magana.
Yawwa.
Sai mu ci gaba kenan.
Mun taɓa tattauna da wani akan kalmar salatul fati. Sai karanto min ita, ya ce malam ne illa a cikin nan. Ni ma na karanta masa tunda na haddace ta. Na ce matsalar ba lafazin ba ne. Abu biyu ne matsalar. Na ɗaya da aka ce wahayinta aka yi. Na biyu da aka ce karanta ta ya fi Ƙur'ani 6,000. Duk wanda ya yarda da wannan wallahi ba musulmi ba ne. Yanzu da aka ba lafazin ba, lafazi ka aje shi, komai kyan abu a lafazi idan aka jona shi ga wahayi, kace wahayi, ya za mu karɓi wahayi bayan annabi? Idan ka buɗe ƙofar wahayi bayan annabi, to ka buɗe ƙofar annabta. In ka buɗe ƙofar annabta ko ba za ka iya rufe ta ba. Idan shi wannan ya ce an masa wahayi, ka yadda, wani ya zo ce shi ma masa wahayi, za ka iya yadda? In baka yadda ba, to me yasa ka yadda da wancan?
To.
Wallahi.
‘Yan uwa, wannan jahilai ne guda biyu da Dr. Jaki ne da Gadon Kaya, su ba karatu suka yi ba, hauka kawai suke yi. Yanzu kun ji mai Malami ne Daura ya faɗa ko? Matsalan shine wahayi. Ya za a yi a ce an yi wahayi wa wani bayan annabi? To gashi muna gaya maka, ƙur'anan wa sunnatan wa ijma'an, ana yin wahayi wa wanda ba annabi ba kuma bayan annabi. Ba in ji ni ba, ba in ji Shehu Tijjani ba, ba in ji Shehu Ibrahim ba, bari ka ga malaman da zan rugo maka yanzu. Bismillah, aska mana allo. Ga dalilai kaman haka. Shi ma ga dalilai kaman haka. Yawwa, dan haka in an ce an yi wahayi, kun ga a nan ƴan uwa ku fahimta, shi fa Shehu Tijjani bai ce annabi ya ce masa Muhammadul Bakari wahayi aka masa ba, wanda inda wahayin ne ma ba wani laifi ba ne. Bai faɗi wahayi ba, cewa dai mala'ika kawai ya kawo. To amma shi malamin Daura sai ya canza abun zuwa wahayi. To in wahayin ne ma ana yi, gashi ka duba alwayu ala ghairil anbiya'i, shin ana wahayi wa wanda ba annabawa ba? Ga dalilan mu kaman haka. Dalili na ɗaya, duk wanda ya zo sai ya ɗauki dalilin mu ɗaya bayan ɗaya ya ƙaryata, in malami ne, bani magana da jahili, in malami ne isasshe ya ɗauki dalilin ɗaya bayan ɗaya ya ƙaryata. Qala ibn al-arabi fi ahkamil qur'an, Al-Imam Ibn al-Arabi, ba Ibn Arabi ba, guda biyu ne kamar yadda nake daɗa faɗa. Akwai Ibn al-Arabi al-Maliki, akwai kuma Ibn Arabi as-Sufi ash-Shaykh al-Akbar radiyallahu anhu. To shi wannan Ibn al-Arabi al-Maliki yana da babban littafi mai suna Ahkamul Qur'an. A duba juz'i na 2 shafi na 275. Yace sammallahu ta'ala, Allah ya ambaci ma ya ƙau abin da yake ɗarsuwa fil qulubi a cikin zukata minal ilhami, na ilhama da Allah yake yi wa bayi. Me Allah ya kira wannan abin? Ibn al-Arabi ya ce Allah ya kira shi wahayan, wahayi. Sai ya ce wa haza, to wannan wahayin mimma abin nan mimma yaqta'u shuyukhu sufiya, yana ɗaya daga cikin abin da shehunan sufaye radiyallahu anhum, ko san ce dul katibi amiya, yana da kyau a yawa yudliquhu ne, saboda na tsallake harafi a wajen gashi. Mimma yudliquhu, akwai lamun a nan, mimma yudliquhu shuyukhu sufiya. Wannan irin wahayin yana daga cikin abin da shehunan sufaye suke sake shi, su ce an yi wa malam wane wahayi, an yi wa shehu wane wahayi. Yace wa yunkiruhul juhalu, amma ana samun jahilai suna musantawa. Tare da dukkan girmamawa Malam Aminu Daura, kamar da kai Ibn al-Arabi yake a nan, masu inkarin ba a yi wa wasu mutane wahayi sai annabi. Ibn al-Arabi ya ce wa yunkiruhul juhalu, jahirai irin su malam tare da dukkan girmamawa su suke musantawa. Almutawassimina bil ilmi, wanda su suna ɗaukan kansu kamar sun yi ado wa kansu da ilimi. Kaga kai ma ka tsaya ne a mazaunin wai kai malami ne kana wa mutane wa'azi, kake inkarin ana wahayi wa wanda ba annabi ba. Ibn al-Arabi ya ce to jahilai ne ku, almutawassimina bil ilmi, wanda kun sa rigan ilimi, kun yi alama da ilimi. Yace walam ya'lamu, ku su malam Daurawa ba ku sani ba, annal wahaya salasatu aqsamin, wahayi ya kasu gida uku. Wa anna idlaqahu fi jami'iha, a saki duk gida ukun nan a kira su da wahayi, ja'izun fi dinillahi ta'ala, ya halatta addinin Allah madaukakin sarki. A je a duba cikin ahkamul qur'ani, in babu a zuwa ƙaryata ni, in babu a zuwa ƙaryata ni. In ji wa? In ji Ibnul Arabi. Ibnul Arabi nan ba at-Tijjani ba Tijjani ba ne, tun kafin zuwan Shehu Tijjani. Dalili na ɗaya. To dalili na biyu zai iya yiwuwa yanzu wannan duk abin da aka kawo, malam ya ce ni ban yadda ba, wannan Ibn al-Arabi ne, ra'ayinsa ne ya faɗa. To ku zo ga Ibn Taymiyyah kankat, ga Ibn Taymiyyah. Abin da yasa zan ka Ibn Taymiyyah a nan, ina da wani nasiha muhimmi da nake so zan jawo hankalin ɗalibai ƴan uwana masu son karatu da kuma malamai duka, da ma wanda su ba ɗalibai ba, ba malamai ba, ƴan abiyari ma a sha kiɗa. Ku ji tsoron Allah, in an zo an ce Ibn Taymiyyah ya ce, ka daina cewa ba aiko mana Ibn Taymiyyah ba, ba aiko mana shi ba, ba haka ba ne, ba haka ake gane karatu ba ya dan uwana, ba haka ake yi ba. In ka ji malamai sun ce, aka ce maka Shehu Tijjani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, sai na kafa maka hujja da Ibn Taymiyyah ya ce, to a lokacin abin da ake so a nuna maka kai ne baka fahimci karatun ba, mas'ala ce wadda an santa a musulunci. Amma in ka zo ka ce dukkan su duka ba ma'asumai ba ne na ajiye su, to kai ma'asumi ne, ra'ayinka ta yaya aka yi kasan ya zama daidai? Ni yanzu misali sai na wurgar da Shehu Tijjani, na wurgar da Shehu Ibrahim, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Kai ka wurgar da Ibn Taymiyyah, a mazaunin mu da ni da kai da ba malamai ba su ne malamai, to waye malamin? Wa za mu bi kenan? Waye mai shiryar da mu? Da haka in ka ji an ce maka mas'ala wannan malamin ya ce, wannan malamin ya ce, kar ka ce ba a turo maka shi ba, kai ma ai ba a turo maka kanka ba da kake neman ka riƙe ra'ayinka ka bar nasu. Kuma alal aƙalli zaka fi amintuwa da su malamai ne, kai kuma jahili ne. Da haka ku dinga ganewa ya salafiya, abun ku akwai ƙauyanci da dabbanci da rashin son gaskiya wani lokaci. Ku dinga kiyayewa. Dan haka ku ji ga Ibnu Taymiya a dalili na biyu. Bari mu tambayi Ibnu Taymiya, ana yin wahayi wa wanda ba annabi ba? Ana iya yi wa wali wahayi? Wali kamar Muhammadul Bakari ana iya masa wahayi? Wali kamar Shehu Tijjani, kamar Shehu Ibrahim ana iya musu wahayi? Misali mu tambayi Ibnu Taymiya, dawo mana da shi. Gata, ina Majmu'ul Fatawa, gata, saboda ku gani daga cikinta. Kun gani yan uwa, Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiya, al-mujalladul awwal, a cikin juz'i na biyu, juz'in ƙarshe a mai irin nawa shine na rubuta shi a nan, juz'i na biyu, mujalladi na 1, shafi na 228. Ga abin da Ibnu Taymiya yake faɗa: wa taklimullahi li ibadihi, Allah ya yi magana wa bayinsa, a ce Allah ya yi wahayi, ya yi magana wa wani bawa. Ibn Taymiyyah ya ce ala salasati aujuhin, sun kasu fiska uku. Ya ce na farko, Allah yana iya magana da bawa min wara'i hijabi, ta bayan hijabi, a yi maka magana ba tare da kaga wanda yake maka magana ba. Kama kallama Musa, kaman yanda Allah ya yi magana da Annabi Musa, ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Kaga min wara'i hijabin kenan. Hanya na farko kenan. Wa bi irsali rasulin kama arsala al mala'ikata ila al anbiya'i. Hanya ta biyu, Allah yakan iya yin magana da bayi ta hanyar da zai turo musu wani annabi, kaman yanda ya aiko mala'iku zuwa ga annabawa suka zo suka gaya musu zancen Allah. Annabi Muhammadu an turo masa mala'ika Jibril da sauran mala'iku duk suna zuwa gurin annabi da izinin Allah. Ibn Taymiyyah ya ce wannan hanya ta biyu kenan da Allah yake magana da bayi. Hanya ta uku, wa bil iha'i. Ibn Taymiyyah ya ce ana iya yin magana ta hanyar wahayi. To a nan da ya zo batun hanya ta wahayi sai ya ce wa hadha fihi lil waliyyi nasibun. Ya ce hanyar wahayin nan waliyi yana da rabo a ciki, shi ma za a iya masa wahayi. Ba in ji Shehu Tijjani ba, in ji Ibn Taymiyyah. A je a malami ni Daurawa a duba cewa an ce ana yi wa mutane wahayi bayan annabi, wannan ya zama na kaza. Ibn Taymiyyah in ji ya ce in gaya maka malamin Daurawa, in ji Ibn Taymiyyah ya ce ana iya yin bil ihai, ana iya yin wahayi. Wa hadha fihi lil wali nasibun, wali yana da rabo, shi ma za a iya masa wahayi. Ɗayan biyu, ko dai Ibn Taymiyyah yayi gaskiya ko malamin Daurawa yayi ƙarya, ko kuma malamin Daurawa yayi gaskiya Ibn Taymiyyah ya zama shirgegen maƙaryaci, amma ku za ku gaya mana. Wannan dalili kenan. Da kan an zo an ce ka kaddara yanda ka faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, an ce mala'ika ya kawo Muhammadu Bakari, sai ka ce ai ana nufin an yi wahayi, wahayi kuma ya zama wannan kafirci ne. Ma'anan kafircin nan da Malam Aminu Daurawa ya sake, muna fahimtan ya kafirta Ibnul Arabi, muna fahimtan ya kafirta Ibnu Taymiyyah. Wannan dalilai ne, a je a duba, in babu zuwa ƙaryata mu. Allah ya sa muna tare. Dalilin mu na uku, ku bi mu da kyau. Dalili na uku, Ibnu Taymiyyah again cikin littafinsa Annubuwat, Annubuwat na Ibnu Taymiyyah, juz'i na 2, shafi na 670 daidai. Ga Ibnu Taymiyyah, ku ji me yake faɗa. Ibnu Taymiyyah ya ce walaysa kullu man uhiya ilaihi alwahyul am, ba duk wanda aka yi masa wahayi wahayi na gama gari ba ne ya kunu nabiyan zai zamo annabi. Ba duk wanda aka yi masa wahayi ba ne zai zamo annabi. Ma'ana ana iya wa wanda ba annabi ba wahayi. Idan ka lura da magana Ibnu Taymiyyah, Ibnu Taymiyyah ya kasa wahayi gida biyu: alwahayul am wal wahayul khas. Akwai alwahayul am, ana iya wa wanda ba annabi ba. A yanda ya kawo har shedanu ma ana iya musu wannan wahayin, Qur'ani ya tabbatar. Har wanda dabbobi ma ana iya musu, kowa ma ana iya masa wannan wahayin Allah ya ga dama. Sannan akwai alwahayul khas wanda yake banta da annabawa. To Ibnu Taymiyyah sai ya ce walaysa kullu man uhiya ilayhi alwahayul am yakunu nabiyyan, ba duk wanda aka yi masa wahayi wahayi na gama gari ba ne zai zama annabi. Fa innahu qad yuha ila ghairin nasi. To malami ne Daurawa, kaji Ibnu Taymiyyah, ba wai annabawa ba, ba waliyai ba, ba ma mutane ba, waɗanda ba mutane ba ma Allah yana musu wahayi. Ibnu Taymiyyah, ko kana da dalili? Qala ta'ala, Ibnu Taymiyyah sai ya ce ina da dalili. Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli, ai Allah yayi wahayi wa kudan zuma, Allah yayi wahayi wa kudan zuma. Wa qala, Allah ya ƙara cewa wa auha fi kulli sama'in amraha, kowace sama Allah yayi mata wahayin al'amarin ta, umarnin da ake so ta bi. Kaji an yi wa kudan zuma wahayi, an yi wa sama wahayi, in ji Ibnu Taymiyyah. Sai ya ce ba ma iya zallan mutane ba. Wa qala an sayyidina Yusuf wa huwa sagir, Allah ya faɗa akan haƙƙin sayyidina Yusuf lokacin yana ƙarami. Ma'anan Ibnu Taymiyyah da ya kawo wannan ayan a nan yana nufin sayyidina Yusuf yana ƙarami, ba a bashi annabta ba kafin ya zama annabi, shi ma an masa wahayi, kuma lokacin ba annabi ba ne, kafin ya zama annabi ne. Ibnu Taymiyyah ya kawo wannan ayan ya ce Allah ya ce wa auhayna ilayhi, mun yi wahayi wa Annabi Yusuf, la tunabbi annahum bi amrihim hadha. Ƴan uwanka da suka jefa ka a cikin rijiyar nan Annabi Yusuf, wata rana zaka ba su labarin abin da suka yi maka, wa hum la yash'uruna, alhalin ba su san kai ba ne ma, ba su gane ka ba. In je Ibnu Taymiyyah ya ce to wayin da aka yi wa Annabi Yusuf a nan kafin ya zama annabi ne. Sai ya ce to akwai wanda Allah ma ya ce wa qala ta'ala wa auhayna, Allah ya ce mun yi wahayi ila ummi Musa an ardihi, zuwa mahaifiyar Annabi Musa ki shayar da ita. Allah ya ce mun yi wahayi wa mahaifiyar Annabi Isa, Annabi Musa.
Mun yi wahayi ila ummi Musa, zuwa mahaifiyar Annabi Musa. Annabi ya ce ba annabiya bace, baiwar Allah ce waliyya, mahaifiyar annabi daga cikin annabawa, kalimullahi Annabi Musa. An mata wahayi, an mata. To yaya maganan malam Daurawa? Dole sai annabi yake wahayi? Qur'ani ya ce ba haka ba, ga mahaifiyar Annabi Musa. Wa qala Ibnu Taymiyya, ya wannan fa ba a Jawahirul Ma'ani ba ne, Ibnu Taymiyya ne cikin Annubuwat. Wa qala, ya ƙara cewa, wa idh awhaitu ila alhawariyina anaminu bi wa bi rasuli. Allah ya ce ka tuna iz awhaitu, lokacin da na yi wahayi, ila alhawariyina, zuwa hawariyawa, almajiran Annabi Isa. Allah ya musu wahayi. Annabawa ne ba annabawa ba ne? Me su waliyai ne. Allah ya ce wa iz awhaitu ila alhawariyina, gashi, anaminu bi wa bi rasuli. Allah ya ce na muku wahayi ku yi imani da ni, ku yi imani da annabi na. Wannan Ibnu Taymiyya ne ya kawo. Wa qauluhu, da faɗin Allah, Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan. Ba wani mutum da ya isa Allah ya yi magana da shi sai ta hanyar wahayi. Shine in ka koma cikin Majmu'ul Fatawa, Ibnu Taymiyya sai ya ce maka hanyoyi uku ne Allah yake magana da mutane: min wara'i hijabin, kamar yadda ya da Annabi Musa, wa bi irsali rusulin, kamar yadda ya aiko manzanni zuwa gurin annabawa, wa bil ihai. Ibnu Taymiyya ya ce ko ta hanyar wahayi. Wa hadha fihi lil waliyyi nasibu, waliyi kuma yana da rabo a ciki, inji Ibnu Taymiyya. Shine ya ce to a nan Allah ya ce baya yin magana da kowane mutum sai ta hanyar wahayi. Sai ya ce a nan Ibnu Taymiyya sai ya ce wannan wahayin da Allah ya ce yana yi wa mutane, zai iya yi wa mutum, sai ya ce ya tanawal wahayal anbiya, ya shafi wahayin annabawa, wa ghairihim, da waɗanda ba annabawa ba, su ma ana musu wahayi. Sai Ibnu Taymiyya ya ba da misali, kal muhaddathina. Allahu akbar. Kaman hadisin can da muka karanta, wa in yakum inna man kana innahu kana yakunu man qablakum muhaddathuna, inji annabi. Ibnu Taymiyya ya ce kal muhaddathina, kaman wanda mala'iku suke musu magana. Kaga ashe Shehu Muhammadul Bakari da aka kawo masa Salatul Fati a takarda ta haske, Ibnu Taymiyya ya ce wannan wahayi ne amma ba irin na annabawa ba, kal muhaddathina, kaman wanda ake magana da su, al mulhamina, wanda ake musu ilhama. Yace fa haula il muhaddathuna, to su waɗannan wanda mala'iku suke magana da su, al mulhamuna, ake musu ilhama ɗin nan, yuha ilaihim. Ibnu Taymiyya ya ce su ma ana musu wahayi. Allahu akbar, Allahu akbar. Yuha ilaihim hadha al hadis, ana musu wahayin wannan maganar da ake musu, allazi huwa lahum khitabun, wanda wannan wahayin a wajen wannan mutanen zance ne, wa ilhamun, ilhama ne, wa laisu bi anbiya'a, sannan su ba annabawa ba ne, ma'asumina, ma'asumai, musaddaqina, irin yanda annabawa suka zamanto abun gaskatawa, fi kulli ma yaqalahu. Ibnu Taymiyya ya ce ba duk wahayin da aka yi wa waliyi ba ne wahayin zai zamanto waliyin ma'asumi ne a cikin wahayi. Akwai lokacin da kuskure zai iya shiga, akwai waɗanda su ba waliyai ba ma, shaidanu ma za su iya musu wahayi, kamar yadda ya zubo bayani daga baya. To ya Malam Aminu Daurawa ya ji wannan? To mu ƙara komawa, mu ƙara komawa ga Ibnu Taymiyya cikin fatawunsa. Wai daidai hankalinku ya kwanta, ina dai ba ku yadda da kowa ba sai Ibnu Taymiyya, ba ku yadda da kowa ba sai Ibnu Taymiyya, ba ku amince da kowa ba sai Ibnu Taymiyya. To tunda ba ku amince da kowa ba sai shi, gashi Ibnu Taymiyya cikin fatawarsa, juz'i na 11, shafi na 313, juz'i na 11 ɗin nan, gashi nan, shine wannan. Gashi na rubuta shi ne, gashi nan, kun gan shi, Majmu'ul Fatawa, al-mujalladu sadis, mujalladi na 6, bari ku gani, gashi nan, al-juz'ul hadi ashar, juz'i na 11, kun gan shi? To shine na rubuta muku a nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibnu Taymiyya ya ce gashi wannan jawabin da zai yi mana a cikin fatawarsa ita ce za ta warware mana komai. Gashi, a yi haƙuri yan uwa, wasu ne wallahi suka ɗan kira ta ɗayan layin. Gashi su za su warware mana komai. Shin da aka ce Shehu Muhammadu Bakari radiyallahu ta'ala anhu ya ga mala'ika ya kawo masa Salatul Fati a takarda ta haske, kuke son ku yi inkari? Dan kai baka iya gani ba sai kake son kai inkarin shi ba zai iya gani ba? Dan kai baka ji me ya ji ba sai kake inkarin ba zai iya ji ba dan kai baka ji ba? Dan kai baka sani ba sai kake inkarin Shehu Tijjani ko Shehu Muhammadu Bakari Allah ba zai sanar da su ba? To bari ku ji. Wa fi fatawihi, Ibn Taymiyyah cikin fatawansa, mujalladi na 11, shafi na 313, gashi na daga muku littafin, ga abin da ya ce: fama kana minal khawariqi, Ai dama wannan Shehu Ahmadu Bakari da ya ga mala'ikan nan ai khawariqu ne, abinda ya saba da tunani ne. Ibnu Taymiyya ya ce to fa ma kana minal khawariqi, abinda ya saba na tunani na wanda Allah yake yi a hannun waliyai ya saba da hankalinka. Ibnu Taymiyya ya ce min babil ilmi, shi ma yana daga cikin babi na ilimi. Fataratan wani lokaci bi an yasma al'abudu, bawa zai iya ji da kunnuwansa ma la yasma'uhu ghairuhu, wani bawa irinsa ba zai iya jin wannan abun ba. Muna zaune da kai mala'iku sai su yi min maganan, Allah ya ga dama ni in ji kai baka ji ba. Bi an yasma al'abdu ma la yasma'uhu ghairuhu, ya ji abin da wani dan uwansa bawa ba zai ji ba. Wa taratan Ibnu Taymiyya ya ce kai wani lokaci ma bi an yara ma la yarahu ghairuhu, bawa zai iya gani da idansa abin da dan uwansa bawa ba zai iya gani ba. Kamar me? Kamar Shehu Muhammadu Bakari da ya ga mala'ikan nan ya kawo masa salatul fati a takarda taski, kaga yara ma la yarahu ghairuhu, ya ga abin da waninsa ba zai iya ba. Ya qizatan ido da ido. Ko kuma in ka ce wa taratan wani lokaci bi an yara ma la yarahu gairuhu, bawa ya ga abin da dan uwansa bawa ba zai iya gani ba, ya qizatan ido da ido, kamar yanda Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammadu ya qizatan ido da ido, ya ga abin da kai ba za ka iya gani ba amma kana inkari saboda jahilci. Wa manaman, wani lokaci bawa ya ga wani abu a mafarki wanda dan uwansa bawa ba zai iya gani ba. Wa taratan wani lokaci bi an ya alama ma la ya alamu gairuhu, bawa zai iya sanin abin da ɗan uwansa bawa ba zai iya sani ba. Allahu akbar. Allah ya sanar da Shehu Tijjani, ya ce Annabi ya gaya masa. Bai sanar da ku ba, me yana hasada? Ku haƙura, ku bi, ku yadda da falalan Allah. Gashi ya ce to muhallin shahidin shine anan Ibnu Taymiyya ya ce bawa in ya san abin da wani bai sani ba, Ibnu Taymiyya sai ya ce wahayan. Allahu akbar. Ta hanyar wahayi za iya wa bawa wahayi, wa ilhaman, da ta hanyar ilhama, au inzal ilmin daruri, ko a saukar masa da wani ilimin da yake wajibi na larura, au firasa, ko ta hanyar firasa sadiqa na gaskiya. Wa yusamma, Ibnu Taymiyya yace ana kiran wannan abin kaga abin da wani ba zai iya gani ba, ka ji abin da wani ba zai iya ji ba, ka san abin da wani ba zai iya sani ba. Ibnu Taymiyya yace ana kiran wannan abin kashifan, ana kiransa kashafi, wa mushahada ana kiransa mushahada, wa mukashafa ana kiransa kashafi, wa mukhadaba ana kiransa mala'iku ne suka yi maka magana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan haka ake ɗaukan ilimi. Malami Daurawa, an fahimta, an fahimta ko da saura? Tare da dukkan girmamawa muna roƙo wannan magana ai muraja'at ta batai ba. Eh, muna roƙo wannan magana ai muraja'at ta batai ba. To kun ga yanzu dai mun tabbatar ana yin wahayi ko? Ina dastan nan? Ina dastan nan? Yau gashi nan. Mun tabbatar ana yin wahayi ko? To ku kalla ga wannan littafin yan uwa. Ku ƙara biyo mu. Za ku iya gani? Madarijus Saliki ne mai mujalladi ɗaya ne, ina da mai sauran mujalladan yana ɗaki. Wannan Madarijus Saliki ne. Yanzu mun je Ibnu Taymiyya ko? To bari mu ji almajirin Ibnu Taymiyya a cikin littafin sa Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lil Imam Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr bin al-Qayyim al-Jawziyya. Kun ganta Madariju, ku biyo ku ji ya gaya mana ana yin wahayi. Malamin Daura da kace bari sai mun ƙara saka ma tukunna yi. Sai mun ƙara saka. Wannan bari mu share wannan daga nan. Sai mun ƙara saka wallahi. Yanzu mun saka Ibnu Taymiyya baka ansa, bari mu ƙara saka. Bari mu ƙara saka kuma Ibnu al-Qayyim shi ma ya dan maka jawabi, saboda na bar duk maganan. Karka ce mun Shehu Tijjani ya, ban ce maka Shehu Tijjani ya ce ba, ban ce maka Shehu Ibrahim ya ce ba, na ce maka abinda na gaya maka ɗin nan na ce maka.
Duk wanda ya na ce salatul fati karanto min ita, yace malam me illa a cikin nan? Ni ma na karanta masa tunda na haddace ta. Na ce matsalar ba lafazin bane, abu biyu ne matsalar. Na ɗaya da aka ce wahayinta aka yi, na biyu da aka ce karanta ta ya fi Qur'ani 6000. Duk wanda ya da wannan wallahi ba musulmi bane. Yanzu da aka ba lafazin ba, lafazi ka aje shi, komai kyan abu a lafazi idan aka jona shi ga wahayi, kace wahayi, ya za mu karɓi wahayi bayan annabi? Idan ka buɗe ƙofar wahayi bayan annabi, to ka buɗe ƙofar annabta. In ka buɗe ƙofar annabta ko ba za ka iya rufe ta ba. Idan shi wannan ya ce an masa wahayi, ka yadda, wani ya zo ce shi ma masa wahayi, za ka iya yadda? In ba ka yadda ba, to me yasa ka yadda da wancan?
Sai sa Kaga yanzu yan uwa, bari ku ga wa malamin Daura ya kafirta. Bari mu shiga Ibn al-Qayyim, ba ma wani kurkusa ba, mai mujalladi ɗaya irin na wannan. Ka duba shafi na 50. Allah ya sa ana ganin yatsa na. Shafi na 50 zan rubuta yanzu, da kuma zuwa shafi na 51. Gashi nan. To a kalle na kan allo, a hasko allo mu rubuta musu saboda kar su ce mun yi zalunci. Gashi Ibn al-Qayyim ya zo yana magana akan al-martabatu tasi'a, martaba ta tara, martabatul ilham, martaba ta ilhama. Ga abin da yake faɗa. Gata Ibn al-Qayyim ya ce, barin sa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikina, Madarijus Salikina, a irin nawa shafi muka ce na 50 zuwa 51. To masha Allah, ga abin da Ibn al-Qayyim yake cewa al-martabatu tasi'a, al-martabatu tasi'a, sai ya ce shine me martabatu al-ilham. Ga abin da yake faɗa. Da ya je can ƙasa sai ya ce ya'ani min al-muhaddathina, ya ce ya'ani min al-muhaddasina, ya ce fattahadisu ilhamun khas, fattahadisu ilhamun khasun, fattahadisu ilhamun khasun wa huwa alwahyu. Allahu akbar. Wa huwa alwahyu ila ghairil anbiya'i. Gashi a duba yan uwa, gashi ga abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Yace Ibn al-Qayyim ya ce Madarijus Salikin a shafi na 50 mai irin nawa mai mujalladi guda ɗaya zuwa 51, ya ce al-martabatu tasi'a, sai yi dogon magana a ƙasa sai ya ce ya'ani min al-muhaddathin. In an ce al-muhaddathina da manzon Allah ya faɗa, ya ce a cikin al'umman da suka gabata akwai al-muhaddathuna, a wata riwaya akwai al-mukallamuna wanda mala'iku suke magana da su. Ibn al-Qayyim ya ce fattahadisu, maganan da ake nufi na mala'ikun nan ilhamun, ilhama ne khasun wanda yake keɓaɓɓe. Yace meye ma'anan at-tahdisu da al-ilham? Wa huwa al-wahayu, shine wahayi. Allahu akbar. Wahayin zuwa annabawa? Yace a'a, ila ghairil anbiya, zuwa ga waɗanda ba annabawa ba. Malam Aminu Daurawa, ka ce an yi haka an zama kafiri. Wanda ya ce an yi masa wahayi ya zama kafiri. Yaushe za mu karɓi wahayi daga wajen wani annabi? Ibn al-Qayyim ya ce in gaya maka wannan zancen, ba mu san yanzu ya za a yi ba, ba mu san ya za a yi ba, ba mu san ya za a yi ba. Kuma duk tsiya babban matsalan shine wai sai gaba salafi ka je ka masa wannan abin, ka gaya masa, kuma sai ya zo kuma yana maka musu, yana nema ya maka musu. To kun ji wannan jawabin? To mu ƙara dawowa, bari ku ji. Allah ya sa an kwafi wannan. In Malam Aminu Daurawa ya kwafa zan goge. Eh, zan goge in Malam Aminu Daurawa ya kwafa. Bari in je gaba. Allah ya sa wannan karatun a shigar da shi a cikin ofishin Hisba, su ma su karu insha Allah. Gashi a shafi na 51 nan mun yi almartabatu tasi'a, martabatul ilham ko? A nan kuma sai ya ce ga fasulun, fasulun inji Ibn al-Qayyim, ya ce faslun, sai ya ce me zai maka a cikin fasalin? Darajatul ilham, darajatul ilham. Gashi Ibn al-Qayyim ya ce darajatul ilham, darajoji na ilhama. Gashi, to bari mu ji me ya ce. Bar ku ga rubutu. Wa amma ma ya kauli kasirin min arbabir riyadati. To kai ka ce wannan maganar da Ibn al-Qayyim yayi yana magana ne, kai ka ce yana magana ne akan Muhammadul Bakari, saboda da Shehu Tijjani, saboda yana magana ne akan sufaye. Kuma mu wancan maganar da Shehu Tijjani ya kawo, ya ce manzo Allah ne ya gaya masa, mu mun yadda, baka yadda ba ya rage maka ƙaryata ka tafi wuta. Wutan nan sai na shiga tare da kai ne, je ka kai.
Annabi ne ga Shehu Tijjani, mun yadda. Wa amma ma ya qauli kathirin, barkuji. Wa amma ma yaqa'u likathirin min arbabir riyadat, min arbabi الرياضات من سماع، فهو من أحد وجوه ثلاثة، فهو من أحد وجوه ثلاثة. Malam Ibn al-Qayyim, la rabi'a laha. La rabi'a laha. To muna ji Malam Ibn al-Qayyim sai ya ce a'laha, a'laha. Ya ce an yi khatibahu al-malaku khitaban juz'iyyan. Ka ce ba a magana da mala'iku, to zo ka ji Ibn al-Qayyim. An yukhatiba, an yukhatibahu, bari mu tunda akwai sauran space, an yukhatibahu al-malaku khitaban juz'iyyan. Na'am, muje Ibn al-Qayyim. Fa inna hadha ya qawli ghayr al-anbiya'i. Fa inna hadha yaqa'u li ghayr al-anbiya'i. Faqad kana al-mala'ikatu tukhatibu Imran ibn al-Husayn. Allahu akbar. Faqad kana al-mala'ikatu tukhatibu Imran ibn ba alif, Imran ibn Husayn. Aha, to sannan sai ya ce ya kamata mu rubuta har ƙarshe. Falan maktawa tarakat kitabuhu, falan ma tarakal kayya ada ilaihi. Sai ya ce khitabun malaki wa huwa naw'ani ado ma khitabu sababi wa nadirun bin nisbati ila umumil mu'minina. Yawa, to gashi sai ya kawo nan bayan ya kawo dogon hadisin, saboda mun yi maganan hadisin ɗazu, ba sai mun rubuta shi ƙarshe ba. Sai a nan Ibn al-Qayyim sai yake cewa wa huwa naw'ani, sai ya ce ahaduhuma khitabun yasma'uhu bi udhnihi. Yasma'uhu bi udhnihi, ahaduhuma yasma'u. Allah ya sa ana kwafa. Eh, ina nufin ku kusa almajiran Shehu Tijjani malamai ne ku, ba da ku ake ba. Yasma'uhu bi udhnihi wa huwa nadirun bin nisbati ila umumil mu'minina, wa huwa nadirun bin nisbati ila umumil mu'minina. To ko a nan ma muka tsaya yayi, alhamdulillah. Wasani khitabun yulqi fi yukhadibul marwaru kama fi hadith al-mashhur. Allahu akbar. To gashi Allah ya sa malamin Daurawa yana kallon wannan, Allah ya sa yana kallo. Gashi ga abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Gashi ya ce faslun, ga fasali, darajatul ilham. Sai ya ce wa amma ma ya cewa da kuke yi, ai Shehu Tijjani ya ce manzo Allah ya ce Shehu Muhammad al-Bakri mala'ika ya kawo masa salatul fati a takarda ta haske, shirka ya za a yi a ga mala'ika? Gashi Ibn al-Qayyim ya ce wa amma ma ya qauli kathirin min arbabir riyadati, amma abin da yake aukuwa ga mafi yawa daga cikin arbabur riyadati, sufaye bayin Allah masu yawan bautan Allah, me yake faruwa da su? Inji Ibn al-Qayyim ya ce min sama'in, Na abin da za su dinga ji da kunnuwansu. Yace fa huwa min ahadi wujuhin thalasa la rabi'a laha. Yace zaka ga wannan abin yana faruwa ne ta ɗayan fiskoki guda uku da babu na huɗu. A alaha, mafi girman fiskokin, in ji Ibnul Qayyim, an yukhadibahul malaku, mala'ika ya zo ya yi wa mutum magana khidaban juz'iyyan, ya yi masa magana a ɗan wani lokaci, ɗan yankin wani abu, kamar yadda mala'ika ya zo wajen Muhammadul Bakari ya yi masa magana, ya bashi salatul fatihi a takarda ta haske, khidaban juz'iyyan. Ya ce fa inna hadha yaqa'u li ghairil anbiya'i. Wannan ai ba komai ba ne, mala'ika ya zo, kai ba annabi ba, ya maka magana, ai wannan abin ya ka'u yana faruwa li ghairil anbiya'i, wa wanda ma ba annabawa ba. Sai ya ce kai bari ba ku misali, faqad kana al mala'ikatu, ai mala'iku sun kasance, tukhadibu Imran ibn Husaini, ta kasance tana mala'iku suna magana da Imran ibn Husaini wanda muka karanta hadisin sa dazu. Sai ya karasa bayan ya gama cewa lokacin da mala'iku suna masa magana da yayi wannan lalas din suka bar zuwa. Ibnul Qayyim sai ya sako sai ya ce wa huwa nau'ani. Wannan ma maganan da ake yaka kashi biyu da mala'iku za su yi da mutum. Ahaduhuma, na ɗaya daga cikin maganganun da mala'iku za su yi, akwai maganan da khitabun yasma'uhu bi udhunihi, mala'iku za su iya maka magana ka ji da kunnanka, ka ji da kunnanka, mala'ika ya zo ya ce Allah ne ya turo ni, kaman hadisin da muka karanta ɗazu na Imamul Muslim, na al-Imamu Muslim, wanda wannan mutumin ya zo shigewa, bayan ya zo shige ya je zai je ziyarci ɗan uwansa, ya ga ɗan uwansa, ya ga mala'ika a hanya, mala'ika ya ce masa Allah ne ya turo shi. Kaga khitabun yasma'uhu bi uzunihi, mala'iku su yi magana ka ji da kunnanka, kamar yadda suke zuwa su gaisa da Imran bin Hussein. Kuma manzon Allah ya ce kai ma a gaya maka in kana so, kai ma zaka iya samun wannan da sharadi ka dawwama a cikin zikiri, ka shigo ɗariƙa mai ta zikiri da kai, in Allah ya da wata rana sai ka gani kai ma Allah zai iya yin haka. Amma ya ce wa huwa nadirun bin nisbati ila umumil mu'minina, amma mala'iku su dinga maka magana abu ne mai wanda baya yawan faruwa idan an kalli yawan kunzumin muminai. To zaka ga waɗanda mala'iku suke musu magana a cikin muminai ‘yan kaɗan ne. Sai sa zaka ga yanzu bayan Muhammadu Bakari ɗin, mu gashi mu Tijjanawa ne, mun ce mala'iku kuma muminai, mun ce mala'iku sun mana magana ba su mana ba. Kaga wa huwa nadirun bin nisbati ila umumil mu'minina. Wa ya faɗi wannan? Mala'iku suna zuwa su yi wahayi su yi kaza, gashi Madarijus Salikina, Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim. Sannan yan uwa, akwai hadisin nan da kun san shi, hadisin nan na al-Imam Muslim, hadisin nan da manzon Allah ya ba da labarin wasu mutane uku, al-Aqra wal Abras wal A'ma. Dogon hadisi, hadisin makaho al-A'ma kenan, wal aqra da mutum mai kora mai sanko, kora ta yi mai yawa akai, duk annabi ya ba da labari. Sannan wal abras da wanda kuturta sun musu yawa, Allah ya turo musu mala'ika, mala'ika ya zo ya ce gashi kai kuturta ya dame ka, me kake so? Ya ce in warke, fata na ta yi garau, sannan Allah ya bani dukiya. Allah ya bashi raƙumai masu yawa. Bayan an gama wannan, aka zo gurin al-abras, al-aqra, mutum mai yawan kora mai yawan sanko, ya ce ni ma ina so Allah ya warkar da ni, ya bani dukiyoyi. Allah ya bashi shanu. Aka zo gurin al'a'ma makaho, ya ce shi ma yana son ya dawo gani, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya azurta shi. Mala'ikan ne ya ce kai ma Allah ya baka, aka bashi tumaki. Bayan wasu shekaru dukiyansu ya yawaita sun warke. Hadisin Muslim, hadisin Muslim. Mala'ikan nan sai ya dawo kowane ɗaya daga cikinsu a irin sifar da ya same su da, sai ya fara zuwa gurin mai kuturu, ya ce ka taimake ni. Ya yi dogon zance dai, kuturu ya ƙi taimake shi. Ya ce kai ma ka mance da haka kake, Allah ya canza ka. Kuturun ya ce a shi haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya dukiyarsa ya gada daga hannun kakanninsa ne. Mala'ikan ya masa addu'a, dukiyar ta tsiya ce. Ya tafi gurin mai kora, shi ma ya ce dukiyarsa ya gada daga gurin iyayensa ne, aka yi masa addu'a ya tsiyace. Da ya je gurin makaho sai ya ce masa kaifa, sai ya ce a'a, ni kan dai da ni ma makaho ne irin ka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya warkar da ni, dan haka ga dukiya na, ɗiba abin da kake so. Mala'ikan ya ce to ni mala'ika ne Allah ya turo ni, bana buƙatan dukiyanka. Ƴan uwanka su sun koma halin da suke da, ciwon ya dawo musu, talauci ya dawo musu, kai kuma ciwon ka ka warke har abada, dukiyanka za ta ƙaru. Hadisi ne ya inganta. To ban gane ba, ku zo ku haka kawai ku dinga tara jama'a kuna koya musu jahilci irin wannan.
Irin wannan musulunci yanzu da wannan abin, duk yawan wannan hujjojin, a ce malami zai iya hawa kan mimbari ya yi fatawa da ba da kafirci kai tsaye, ya ce duk wanda ya ce an mai wahayi ya zama kafiri, ko in ya ce ya ga mala'ika ya zama kafiri, ba tare da ya san irin waɗannan ba, yanzu ya kamata ya yi fatawa saboda Allah. Haka kuke ta kafirta mutane ba gaira ba dalili. In an ritsa ku kuma ku dinga buɗe wa mutane ido da dogayen gemuna da dangalallen wando, ku kun fi kowa sanin sunna. Haka ake yi, zalunci ƙarara. To wannan bidiyon yau da safe, Allah sauƙi, wasu wai suka turo min, tunda suna ganin mun yi magana akan Salatul Fati, ga Jafar ga Daurawa, suna ganin allar rantsuwansu. Barka jin gaya maka, in gaya muku wabiya, ni har abada ban taɓa yin da'awan ni malami ba ne. A cikin almajiran Shehu Tijjani ni ba komai ba ne, ban kai kwatankwacin ƙurar takalmin wasu ba. Wasu in za su ɗaga ido ko ƙura na ba za a gani a gurin ba. Amma irin yadda na fahimci mustawanku da irin yadda kuke tafiyar da al'amura, ni kicima ne a gaban ku kuwa biyawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan ina faɗa ba wai dan alfahari ba, ta haddusan bi ni'matillahi wallahi. Ba ku fahimci ilimi ba kwata-kwata. Da Allah nake rantse muku, yadda na gaya muku a farkon harkar nan. In abu ya tabbata a Tijjaniya, in dai ya tabbata a cikin Tijjaniya, kuma abin nan ingantacce ne a cikin Tijjaniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, in mun yi baƙe baƙe muka kare shi, wallahi tallahi ba mu iya rusa shi. Kuma karewa ba da son zuciya ba, wallahi karewa da ilimi sosai. Kamar yanzu wannan yanda kuka gani, duk tsiyarka sai dai kai zagi zaka iya, kai cin mutunci zaka iya, amma hujja ka san akwai, dalili ka san akwai. Kuma dalilan abin da zai baku mamaki da lamarin Wahabiyawa, ku koyi kaskantar da kai, ku dinga girmama falalan Allah a jikin bayinsa. Waɗannan abubuwan daga cikin gidajenku da sauran gidaje ba ku fa sani ba, mu muka fito muku da shi muka nuna muku. Amma kuma wai sai kaga dan rashin kunya, kaga wani ya fito wai zai yi magana, wai zai yi raddi, abin da baka sani ba yadda muka koyar da kai, wai kuma ka fito wai mu za ka yi wa raddi. Ya jama'ar annabi, a dinga jin tsoron Allah, addinin nan na Allah ne. Abinda ake gaya muku, babu wani batijjani da ya taɓa fitowa ya ce ɗariƙa dole ce. Ba yanda Shehu Tijjani ya ce ɗariƙa dole ne. Shehu Tijjani bai faɗa ba. Shehu Tijjani bai faɗa ba. Mu muka gamsu, muka ga falalanta, muka ce za mu yi, to ku bar mu. In kun ƙi, Allah zai ta kunyata ku. Kamar yanda maganar da zan rufe na ƙarshe, ga Jawahirul Ma'ani. Ga Jawahirul Ma'ani. Shi yanzu da hatta magana akan Salatul Fatihi nan a ƙa'ida dan kuna batar da mutane ne. Kuna batar da mutane. Amma da ba da haka ba, Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗa, ya ce wannan abu ne a babin falala. Wanda ya yadda shi kenan, wanda bai yadda ba, Shehu Tijjani ya ce dama ba mu ɗora masa dole sai ya yadda ba. Shehu Tijjani ya ce ma mu bar yawan jayayya akan wannan falalan da Allah ya na Salatul Fati, in mutum ya yadda shi kenan, in bai yadda Allah zai iya baruwansa. To amma matsalan kuna tabbatar da mutane. Sai yasa za ku ga hatta kwanaki da muka taso za mu yi magana akan Salatul Fati, wasu masoya ƴan uwa daga cikin Tijjana da suka yi magana, sun yi magana, na ji maganan su, ina da abin cewa, amma koyi da Maulan Shehu Tijjani kawai na kawar da kai, ban ce musu komai ba, kawai na rabu da su, na shiru abuna, ban ce komai ba. To amma waɗannan su kuma suna kafirtarwa, suna mushrikantar da mutane da jahilci da son zuciya. Yanzu dan Allah in dai Jafar da Daurawa za su faɗo haka, me tsammanin ka ga ƙananan yara a cikin su? Saboda Allah. Da haka abin da muke gaya muku, ku ji tsoron Allah, addinin nan na Allah ne. Rahimallahu mri'an arafa qadara nafsihi. Allah ya ji kan mutumin da ya san iya kimar kansa. Ku tsaya a gurin, ku tsaya a gurin. Sai sa ku kuna ta faɗowa. Yanzu me ya jawo kwanaki da Shehu Muhammad Nasir ya zo yana ta karatu, ya ɗauko maganar ƙadiyan Busiri wanda Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ya ɗauko. Sai ga Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ya faɗi warwas, baitin bai iya ja ba, fassaran bai iya ba, kuma sunan shi profesa, sunan shi dakta, bai ma iya jan baitin ba, baya iya bambance alƙasami da alƙisami, saboda Allah. Sannan kuma da fassara na jahilci, ba iya ja daidai, ba iya fassarawa daidai. To me amfanin irin wannan? Ku yi ta kunyata kanku, ku yi ba hali ku yi wani abu. In dai za ku yi abin da ya sha, sai dai abu bai inganta ɗariƙa ba, wannan da ba zan fito in kare ba, na san sharrin ku ne, amma dai ya inganta, wallahi za ku sha kunya. Da aka magana ta ƙarshe, Bari ku ji. Gashi Malam Aminu Daurawa ka faɗa ka ce an ce Salatul Fatihi ya fi Qur'ani sau 6,000, wanda muna daɗa jaddadawa babu a cikin Jawahirul Ma'ani. Amma Ibnul Qayyim ya faɗa akwai zikirai da addu'o'in da suka fi Qur'ani da kalman afdalu. Ibnu Taymiyya mun rubuta muku a allo, mun karanta muku Ibnu Taymiyya da Ibnul Qayyim su ne masu cewa suna da abin da ya fi Alqur'ani, ba Shehu Tijjani ba. Amma bari ku ji Shehu Tijjani bayan wancan maganar da na gaya muku. Shehu Tijjani ya faɗa ya ce gashi a nan ku kalla dan ku gane ma bambancin Shehu Tijjani da Ibnu Taymiyya. Anan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce, da ya ce الكلام على التفضيل بين الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وبين تلاوة القرآن. Shehu Tijjani ya ce ga bayyanannen zance game da fifiko tsakanin salatin annabi da alqur'ani. Sai Shehu Tijjani ya ce amma tafdilul qur'ani ala jami'il kalami min al-adhkari was salati ala nabi wa ghairihi min al-kalami fa amrun wadihun min wudu'i shamsi. Shehu Tijjani ya ce fifikon alqur'ani da fifikonsa akan salati da fifikonsa akan zikirai da fifikonsa akan dukkan magana, alqur'ani ya fi dukkan salatai, ya fi dukkan zikirai, ya fi dukkan addu'o'i. Shehu Tijjani ya magana akan tafdil. To Ibnu Taymiyya a can, bari ku ji nan kuma wani guri da Shehu Tijjani ya dawo. Da shi Ali Harazim ya tambaye shi a ƙasa, sai Shehu Tijjani yake yayi kaman tambaya ya ba da amsa, yace fa in qulta rubbama yutaliu alaihi ba'dul qasirin, bayan ya faɗi falalolin salatul fati, sai ya ce to ai in kace za a iya samun wasu masu gajeren tunani wanda suke tunanin Allah ba zai iya yin falalan da ya faɗa akan Shehu Tijjani ba da falalan salatul fati nan, tunda kaga an ce maka annabi ya faɗa, ka ki ka juya wa annabi, to in ka raina annabi shi Allah ba zai iya ba, shi ma kana kallon ba zai iya ba. Sai Shehu Tijjani ya ce za a iya samun masu gajeren wannan tunanin wanda la ilma lahu, mutum bai da ilimi, bi si'atil fadli, bai san faɗin falalan Allah ba, wal ƙarami, bai san ƙarshen karamcin Allah ba. Fa yaqulu, sai ya ce idza kana hadha kama zakartum, to in wannan abin ya kasance kamar yadda kuka ambata ne, fayan bagil ishtigalu bihi, ai ya kamata in shagalta kawai da karanta salatul fatihi ne, saboda an ce tana da ladan karanta ta ƙwaya ɗaya za ka samu ladan karanta Qur'ani sau 6,000. Sai ya ce to a in haka ne fa yan bagil istigalu bihi, to in shagalta da ita mana, ai aula min kulli zikirin, yafi in dinga yin kowane zikiri, hatta alquran. Kai wani ma sai ya ce to in dai haka ne falalanta, ai ya kuma mutum ya dinga karanta alqur'ani kenan. Kun ji ba? Ma'ana su ƴan izalan kaman abin da suke faɗa, in salatul fati tana da wannan to ai tafi qur'ani. To kulna, Shehu Tijjani ya ce sai mu ce lahu wa mai faɗan haka, bal tilawatul qur'ani aula, karatun qur'ani shi yafi daraja, in ji Shehu Tijjani, ba karanta salatul fati ba. Allahu akbar. Ku daina zalunci, ku daina zalunci. Ga Ibnu Taymiyya yana cewa zikirin da zaka yi in ka ji kukan jaki yafi qur'ani, in ka ji kukan zakara yafi qur'ani, ba ku kafirta shi ba. Sai Shehu Tijjani da yake cewa bal tilawatul qur'ani aula, karatun qur'ani yafi ka karanta salatul fati. Yace li annaha, saboda karanta alqur'ani da tilawan sa madalubatun shar'an, abu ne da aka neme mu yi a shari'a, li ajalil fadli alladhi warada fihi, saboda falalan da yazo a cikin ta, wa li kaunihi, saboda kasancewan alqur'ani ta yanda yafi salatul fati asasa shari'a. Qur'ani shine asasi na shari'a, wa bisadal mu'amala, Qur'ani shine shimfiɗar da Allah ya shimfiɗa mana don mu yi na mu'amala al'ilahiyya na Ubangiji, yanda za ku mu'amalanci Ubangiji, wa lima warada fi tarkihi min alwa'id shadid, da kuma hadisai da suka zo da ayoyi suka nuna wanda ya bar alqur'ani yana da azaba mai tsanani. Falihaza, saboda haka ne, in ji Shehu Tijjani, la yahillu liqari'ihi, bai halatta wa wanda yake yawan karanta salatul fatihi ba, tarku tilawatihi, a ce ya bar karatun Qur'ani saboda karatun salatul fatihi. Wani irin zalunci ne haka kuke wa Shehu Tijjani? Ga abin da yake faɗa ba. Yace wa amma fadlus salatin lati nanu bi sadadiha, amma falalan salatul fati ɗin nan da kaji muna faɗa, fa innaha min babi takhyiri, babi ne na zaɓi. La shay'a alaman tarakaha, wanda ya bar salatul fati bai yi laifi ba, ba komai a kansa. To wani irin adalci ne ba ku da shi? Ga abin da Shehu Tijjani ke faɗa, la shay'a alaman tarakaha, babu komai akan wanda ya bari bai yi ba. Wasaniyan, Shehu Tijjani ya ce abu na biyu, anna hadhal baba, wannan babi na tattaunawa akan falalan salatul fati laisa mawdu'an lil bahthi wal jidal, ba abu ne na jayayya da musu ba. Mun ce mun yadda annabi ya ba Shehu Tijjani, ya ga Shehu Tijjani, ku bar mu.
Baka yadda ba ka kafirta mu, gashi ka jawo muna ta rikito maka na cikin gidanka. Kaga garin neman gira an rasa ido. Garin ka kafirta Shehu Tijjani, sai gashi Ibnu Taymiyya ne yake cewa addu'an jin kukan jaki yafi karanta Qur'ani. Ka gani ko? Ku bar mu dan malaman ku su sha ruwa. In ka taɓo mu ba malamin ka da zai sha ruwa wallahi. Shehu Tijjani ya ce laisa mawdu'an lil basi wal jidali, bal huwa min babi fada'ilil a'mali. Babi ne na fada'ilul a'mali. Wa anta khabirun bima qalahu al ulama. Shehu Tijjani ce shi Ali Razimi, kai kuma ka san me malamai suka faɗa fi fada'ilil a'mali, cikin ayyuka na falala, min adamil munaqashati fiha, ba a tattaunawa a cikin ta, ba a sa hankali. Falalan Allah ya shige tunani. Allah ya ga dama ya yi ka jaki, falalansa yasa yi ka dan adam. Ya ga dama ya yi ka kunkuru, yasa ya yi ka dan adam. To baka tambaya ba a cikin falalan Allah me yasa Allah yi ka haka, kuma ka dinga tambaya akan falalan da aka ce maka Allah zai. Ba fa Shehu Tijjani ya ce yayi ba, ya ce annabi ya gaya masa, annabin ma ba shi yayi ba, Allah yayi. To me matsalanka? A littafinka zikirin jin kukan jaki yafi alqur'ani, zikirin jin kukan zakara yafi alqur'ani, zikirin da bawa zai yi dan neman kusanci da Allah in baya yafi amfani akan Qur'ani. Duka a littafinka mun rubuta muku, mun karanta muku, ka zo kuma kana yau Shehu Tijjani ƙarya. Ya ce salatul fatiha ta fi Qur'ani kamar yadda Daura ka faɗa. Kawo gurin yau mu ce mun bar ɗariƙa, kawo yanda aka ce afdalu min alqur'ani. A an ce ladan karanta ta kafa ɗaya yana daidai da Qur'ani, ladan karanta Qur'ani so 6,000 falala. Ba maganar salatul fati da alqur'ani yake yi ba. Kullun ne sai an gaya muku, kullun ya mun rubuta muku. Ku zaman to jahilai masu son musu, masu son gardama. Shawara zuwa ga masu sauraron su, na rantse da Allah, addini ba siyasa ba ne, ba ƙungiya ba ne, ba jam'iyya ba ne addini. Ballantana ka ce wannan yana APC, wannan yana PDP, ayi ta faɗa. Ba haka ba ne. Ka gudu da imaninka, ka tsira da imaninka. In ka ji abin da baka gane ba, ka tambayi ma abota abin. Mu ne masu salatul fati, mu muke karanta ta, mun ce salatul fati ba tafi Qur'ani ba. Da kuma salatul fati nan a gurin mu tafi Qur'ani, za mu faɗa mu ce tafi Qur'ani. In nace salatul fati tafi Qur'ani, da yanda zaka yi da ni ne kan akwai abin da zaka iya, ba fa abin da zaka iya. Zan in zo in shige ta gaban ka, baka isa ka yi komai ba. Aqida na kenan. Ka bar mai cewa Allah uku, ka bar masu bautar rana, masu bautar tsibirbira, baka isa ka taba su ba. A ka'idan constitution ba abin da ka isa ka yi min. To da ka ga na ce maka salatul fati a guri na ba tafi alqur'ani ba, ba tafi ba ne. Da tafi zan fito in faɗa. Ba aqida na ba kenan. Ni zan yi magana akan aqida na, ba kai za ka yi min magana a kaina ba. Wani irin zalunci ne zama da kai ne harce na kuma ka zamo maƙiyina. Haka ya kamata mabiyansu ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Malamanku kun ba su amanan kunnuwanku da zuciyanku akan su shiryar da ku zuwa ga Allah da Annabi, amma suna muku ƙarya. Ya ishe ku misali dai abin da Malam Daura ya faɗa, magana ce ya faɗe ta gaba ɗaya bata kai ta minti 2 ba, amma karatu ya ɗauke mu kusan awa ɗaya. Mun fito da bayanai da ayoyi da hadisai da maganganun malamai da maganganun malaman su Ibnu Taymiyyah, Ibnu Al-Qayyim. Ya rage maka kabi. Kar ka bari a siyasantar da kai saboda kana jin haushi na ni dan ɗariƙa ne. Ka duba Allah, ka duba Annabi Muhammadu, ka duba gaskiyar da ta fito daga bakina, zai sa ka tsira. In ka juya wa maganar da na faɗa baya ban cutu ba, in ka karɓa ban ƙaru ba. Juya masa gaskiyar da na faɗa baya kai ka cutu, karɓan ba ni na ƙaru ba, kai ka ƙaru. Ku fahimci wannan. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya datar da mu. Akwai sauran zance a gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu zo mu sa Allah ya datar da mu. Kuma ku fahimci wani abu, wai duk wannan ihun da wabiya suke tsakanin Ghana da Najeriya, wannan hannu da suka dora akai suna wayyo Allah wayyo Allah da wannan ihun, duk fukadiyar da ake har yanzu ni ban kai hari ba. Su suke kawo hari, kawai ni tarewa nake yi, ina ajiye baraguzan a gefe. Ku shirya na harin tukunna na zuwa. Yanzu ku kun kawo ne na tare duk wannan ihun da kuke. To ya kuma na kai muku hari da ruwan hujjoji nake nufi. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.